أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك. إذا كديديت كي النبي نوح، idan Allah ne yake bashi wato horo, idan ka daidaita kai da wanda yake tare da kai akan jirgin ruwa.
وقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Wa qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, allazina jana, Ubangiji wanda ya tsayar da mu min alqawmi zalimin, daga mutane azzalimai su ne kafirai. Fa iza stawaita, idan ka daidaita alal fulki a cikin jirgin ruwa, bayan duk ya shigar da wayannan abubuwa da aka ci aka shiga, kuma yanzu ya shiga jirgin ruwa ne na mu'jiza duka baki da ko ba irin wannan itace da ake tuka jirgin ruwa ne da shi ba, ba inji ne irin na yanzu ba. Jirgin ruwan da bismillah kawai yake tafiya, bismillahi mujreha wa mursiha, da bismillah kawai jirgin ruwa yake tafiya. Da har yau tura suna mamakin wannan jirgin ruwa da irin wannan tsaho nasa da irin wannan faɗi nasa da irin wannan, amma kuma a ce ba kusa ba wani abun tuƙi duk gaba ki ko su addinatansu da haka abin ya zo. Kuma gashi nan sun dan binciko yansu daga cikin ragoyin abubuwansa duk sun gani. To idan ka daidaita akan wannan jirgin ruwa ko ka ce idan sawai alal fulki fahamdillah, ka gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ala hazihi ni'mata, amsa wannan ni'ima, wa hiya najatu, ita ce tserawa min alqawmil kafirin, daga mutane kafirai, wa ilaquhum, da halakar da su, halakul adai, halakar da makiya bare na addini, wa najatu, da kuma su kuma masoya su tsira. Wannan ni'ima ce duka baki ɗaya babba. Tun da Allah ya fara duniya sa ikon Allah, sai kaga bayan Allah tun daga annabawa har zuwa wato magadansu, sai kaga sai an yi hijira ɗin nan, kuma sai an a buga a buga a buga, kila inda aka aiko su ko inda suke wajen ya kewa, wasu ma duk sai sun bar garuruwansu. Kalla ne kaga wani bawan Allah wanda ya shura a ce nan inda aka haife shi ɗin nan a nan ya gama komai din. Ba wai dole ba ne, Allah yakan yi haka, amma dai sai an fita ɗin nan duk gaba ki da. To kuma an fita ɗin nan sai kaga Allah ya ba mutum yanci kuma ya shirya abubuwa da wahayi na Allah in annabi ne, in ma'aiki ne, ko kuma da bin wahayin Allah da bin karatun manzo Allah sallallahu in magajin in annabi ne wanda ba shi da littafi, ko kuwa bawan Allah ne magajin annabi ba, to kuma sai ya bi wahayin Allah ya bi karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kuma sai ga ya lamari ya shiryu, ya yi kyau, ya yi abu. To amma haka, to duk in haka ta faru ka ce alhamdulillah, ka ga daga Allah ne, ba iyawarka bace, ba wani san iyawarka ba, daga Allah ne duk ga baki ɗaya. To
وقل ربي أنزلني منزلا مباركا.
Ga addu'ar da za ka yi kuma annabi Nuhu, idan ka sauka daga cikin jirgin ruwan nan naka, ko kuwa in za ka shiga cikin jirgin ruwan nan naka, amma duk gaba ɗayan kusan masu tafsiri yan kaɗan sun tafi akan idan ka sauka daga cikin jirgin ruwan nan naka, to ga addu'ar da za ka yi. Wa kulka ce inda nuzulika, yayin saukar ka minal fulki daga cikin jirgin ruwan nan, rabbi ya Ubangiji anzilni, ka saukar da ni munzala, wajen sauka, ko ko sauka, ai makanan nuzula, ai wajen sauka. Don haka wata kira'ar wa qul rabbi anzilni manzalan, manzilan mubaraka, manzilan mubaraka da fatahar mimi. To mu ma duk da rufa din, kila ka saukar da ni sauka mai albarka, ko kuma Allah ka saukar da ni wajen sauka mai albarka, wajen sauka mai albarka, manzilan wajen sauka, ai makanan nuzuli, wajen sauka, mubarakan mai albarka, ai kasirul khair, mai yawan alkhairi.
وأنت خير المنزلين.
Ubangiji kai ne fiyayyen mai saukarwa. Wannan wato addu'a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya lakana wa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mu da komai sai addu'a. Addu'a usulahul mu'mini, addu'a ita ce makamin mumini duka baki ɗaya. Cikin komai mumini ya zama yana yin addu'a. Kuma babbar abin da mumini Zai yi addu'a bare mai shirya waje kaza. Albarka, albarka, me albarka? Albarka abu kaɗan ya zama mai yawa, abu kaɗan ya ishe ka, ya yi yawa, na iyali ne, na komai ne. Wannan ita ce albarka. Ana gwada albarka da saniya. Saniya ciki take watanni da yawa kamar na ɗan adam, bai fi ta haifi ɗa ɗaya a cikinta ba, ƙalla ne kaga ta haifi ‘ya'ya biyu duk gabaki ɗaya. Kullun yanka saniya ake, duk garin da kaje sai kaga kwata mayanka ta yanka shanu, a yanka saukar karatu, a yanka biki. Duk mutum zai biki ya ce sai na siyar da maraƙaina, ya siyar da shanu, ka a taɓa lafi wannan, ya siyar da shanu, sai na siyar da maraƙaina. Kullun siyarwa ake, kullun sai kaga mota ta ebo shanu don kaiwa a cika, kullun yanka ake. Amma kuma kullun duk inda kake kaga garken shanu ba adadi, dukkan hanya, duk ko'ina, duk daji in ka shiga. Albarka kenan, ita albarka ce. Don haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci suratul Baqara saboda ita ce mafi albarkar surorin Qur'ani, mafi faɗi da komai. Kuma suratul Baqara duk ta tattare Qur'ani, duk Qur'ani kaman bayanin suratul Baqara ne. Ko ina ka shiga a Qur'ani sai kaga akwai can wajensa, akwai kaman kan maganarsa a can cikin suratul Baqara. Surar saniya, ai surar da aka yi magana saniya, kila dan haka Allah ya bata albarka. Hatta wannan aya mai girma, Ayatul Kursi, Allah sai ya sata a cikin suratul Baqara cikin. To rashin albarka kuma ana nuna, ana yin misali da kare. Shi wa kare, kariya a shekara wajen ta haihu sau wajen biyu, duk haihuwa wajen 10 ko duk kaza. In za a zagi dan adam mai haihuwa ma ce kaman kariya kaza. Ba a yanka karnuka, yan wayansu yan kabilu ne yan kaɗan, su ma ba da yawa ba, su ne aka suka shura da ko cin kare ko kaza kaza. Amma kuma ba wanda zai yanka karnuka ba, amma kuma ƙalla ne kaga garken kare. Yanda ka fito fitsari da daddare ka ga karnuka wajen 10 a ƙofa, sai ka koma ɗaki ka ce ai jiya an buɗe min ido. Jiya wai kai da kanka baka saba gani, sai na can layin ya zo, na can layin ya zo, na can layin ya zo. Wannan shine rashin albarka na kare, to na saniya. To kuma malamai suka to wai me ya jawo musu haka su biyun nan? Me ya jawo musu haka? Aka ce eh akwai dalili. Malamai suka yi ta daga Allah ne, kuma akwai dalili. Saniya idan dare yayi sai ta bacci, haka zo ka tare da kasan dan adam ta kwanta ta mimmike kafafuwa tana bacci idan dare, amma da asuba ta kawo kai sai ta tashi, ta gama baccinta kenan sai ta tashi. Shi kuma kare dare zai yana yawo unguwa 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 unguwa, yana haushi, yana da asuba ta yi sai ya zo ya kwanta ya shiru. Ka lura da asuba ta yi sai kare ya kwanta ya shiru. To wannan abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Idan mutum zai iya ibada duk dare ya dinga har ya bari ya haɗa ta da asuba har ya bari. In dattijo ne kuma wanda ya shiga shekara 40, to ko ya yi asuba ɗin nan ya haɗa ta da kuma har rana ta fito, to sai ya kwanta. In baya zuwa aiki, in bai zuwa, in yana zuwa aiki ko ya baccinsa da daddare, shikenan gari ya waye ya tafi makaranta ko ya tafi aikinsa ko ya abu. Dama mun sha faɗa, Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim yana cewa zama tauraro, idan ba za ka iya ba zama wata, idan ba za ka iya ba zama rana. Zama tauraro, tauraro in ya fito tun magariba bai faɗuwa har gari ya waye. Sai ana sallah asuba sai gari za ka dinga ganin taurari aljawarin kunnas suna faɗuwa. Wani tauraron ma har a gama sallah ku fito ma gari za ka dinga hango shi. Shi tauraro dare gaba ɗaya yake aiki. Wata kuwa in farkon kamawa ne sai ya fito da magariba, tsakar dare ya faɗi, yana fito, yana ƙara gaba dai, yana ƙara. Shi wata bai dare duka, har ma za ka ga in ya kuma bai fitowa sai can dare za ka ga ya fito, sannan a ƙarasa gari ya waye da shi. Shi wata haka yake. Don ba za ka iya zama tauraro ba, zama wata. In kana da wani aiki da za ka je da safe, ka zama wata. Idan ba za ka iya zama watan ba ma, zama rana. Ibaccinka da daddare har asuba ta ka tayi kai sallah, gari ya waye kuma kai ta harkokinka, in addu'a ce kai, in wuridin ne kai, in karatun ne kai, in ma duk abin da za ka yi.
Kaka zo ka kwanta, ka ki kwanciya da daddare kuma da rana ka ki tafiya neman halal ɗinka, ko ka ki tafiya wajen aiki, ko ka ki tafiya wajen karatu. To amma dai duk halin da aka shiga dai, idan asuba ta yi, ko ga Allah ya kawo wa'annan technology, ko ka sa ƙararrawa da za ta dinga tashin ka, ko ka samu wanda zai dinga tashin ka, ko ka kwanta inda zai dinga tashin ka, duk gaba gida. Amma kan kai ta hira da daddare, ai ta hira da daddare, ko ai ta zabga wuridi da daddare, ai ta sai kuma asuba ta yi mutum ya jefa da tabin ko ya kwanta. Yau me amfanin sa? Wannan nafila ce, amma ga farillar da ta zama dole, ga farillar ta zama dole ba a tashi an yi ba. To kaji dai albarka tsakanin saniya da albarka tsakanin kare duk gaba gida. To duk abin da ake nema a cikin komai albarka, Allah ya sa mana albarka cikin komai. Don haka Shehu radiyallahu anhu yake cewa albarakatu tushtara, to kuma albarka siyanta ake. Zai iya zama kana da karatu amma baka da albarka, zai iya zama kana da shugabanci amma baka da albarka, zai iya zama kana da hali amma baka da albarka, zai iya zama kana kaza ka. To ita kuma albarka tushtara, siyanta ake, sai ka yi aiki tukuru, sai ka yi aiki tukuru. Ana ba da labari kuma shi ma wai dan duk karatu ya faru. Mutane biyu ne suka tafi almajiranci neman karatu. Ɗaya ya je ya zauna ya ta zabga karatu, ya ta zabga karatu, ya zama mutafannini, duk ta inda ka biyo karatu ne gashi nan kaza. Shi kuma ɗayan ya je ya ɗan taɓa karatu kaɗan, ya dinga hidimar malam ɗin nan, ya dinga aiki, ya dinga ƙoƙari, ya dinga hidima aiki. Wannan ba hana karatu ba ne, amma haka suka rawaito. To shikenan, ranar shi mai karatun nan ya nemi izini, kuma yanzu alhamdulillah kuma komai ya faru. Yanzu malam ya mai izini ya tafi garinsu kuma ya je haska, ya ce ƙwarai da gaske, ya ma addu'a ya tafi. Ya je ya koma gida, ya je ya shimfiɗa buzu, al'ada a ce kun yanzu ne a ce ya sa kujera karantarwa, amma ba wanda yake zuwa, ba wanda yake zuwa, ba wanda yake kallon sa, ya dai malam wane, malam wane, lalle kaza kaza, ba wanda zai ɗauko kwabansa ya zo ya bashi, sai dai ya fita ya je ya nema. To shi kuma nan dai malamin ne ce da wannan, to kai ma tafi gida mana ka je ka gano iyalinka da kaza kaza. Shi kenan ya fito zai tafi. Kawai ya sauka wani gari, aka ce ai ga katon kuɗi biyu ya sauka. Aka sana a gari ai wali ya sauka akan tasha, yana can tasha. Aka fita da zikiri da waye da sarakuna da kaza, aka je aka taro shi. To wallahi ba nan na zo ga, aka ce ai wallahi ba ka shige nan ba. Nan da nan sarki ya ce ga ƴata. Nan da nan aka gina gida, sai gona, sai kaza, sai kuma zawiya ta tashi. Gari ya kenan wani ya ji labari ai ga wani wali can yana tashi, shanu da waye ake kawo hadiya. Aikin da yake yi abun ya wuce hankali. Bari in je in ce mun addu'a, ko Allah ya sa ni ma in dinga dan samun wani abu ba sai na fita ba karatu ya iya. Yana zuwa, ashe wane ne kai? To ya aka haka? Ce to wallahi ka to ina ganin daga inda muka yi karatu abin ya faru. Ya kuma ya zo ya ce da ya ce to wallahi to kaga daidai kowa dai ga abin da ya kai ma ya kaɗan zauna ka ɗan samu ya albarkar da za ka je ka ci ta a can. To komai albarka ake nema, ko hanyar kasuwancin wa'anda su ne shugaban naka sai ka yi musu hidima ƙwarai da gaske, kai ma kuma yaronka jibi irin abin da inyamurai ɗin nan suke yi. Wannan fa abin a lura ne, mutum zai zo da yaro ya ta koya masa, ya bautar da shi na tashin hankali, sai cin garu rogo, sai kaza, sai ya dandaku, ya san kan duniya, ya iya riƙe kuɗi da amana, ya iya ladabi, ya iya kaza, ya iya kaza. Sannan wata rana a ce a yan tashi an cika mai shago, shikenan shi ma ya ga ya zama kasaitaccen mai abu. Ko yanzu da mutum ya dan so ma koya ma dan abubuwa ya ga ai ka fi shi ma yanzu ka watsar da shi, ba girmamawa ba ta ko ina, ba sai ta lalle karatu ba, ba sai ta lalle karatu ba, sai ka bi, sai ka yi ladabi, sai ka wahala tukuru dan ka samu albarka ɗin nan. To shikenan sai ga abu yana ta ja, abu yana ta ja, abu yana ta ja, abu yana ta ja, kuma har rayuwa ta yi abubuwa, kuma amma abin ya dawo kan iyalinka. Galibin yanzu wanda zaka ga suna ɗaukaka, suna abu ɗin nan, galibi wahalar iyayensu ce, galibi wahalar iyayensu ce wanda iyayensu suka yi musu da komai. To su kuma dole sai sun yi wahala, sun yi wahala don su kuma su gada wa 'ya'yansu, su gada wa 'ya'yansu. To lalle albarka abu ne, yana daga cikin albarka kaga Allah ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, in ka sauka ga addu'ar da zaka yi, Allah ne ya lakana anzilni munzala mubaraka, Allah ka ajiye ni wajen sauka mai albarka, kai ne fiye mai saukewa. Don haka to shikenan da Annabi Nuhu ya wannan addu'a sai Allah ya amsa masa.
Qala ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumati'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Sai Allah ya ce to yayi, to Nuhu yanzu sauka daga jirgin ruwan nan da aminci daga wajenmu. Mun karɓi wannan addu'a, sauka da aminci daga wajenmu da albarka. Albarkar nan da ka roƙa, to yanzu sauka da albarka. Albarkar nan a gare ka kai, wa ala umamun mimman ma'aka, da al'ummatan da suke tare da kai. An ce yanzu wannan al'ummatan da suke tare da annabi Nuhu har tashin kiyama duk muna cikin al'ummatan da muke tare da shi, dan duk 'ya'yansa ne. Ana ce masa Adamu na biyu. Dan mu yanzu duk zurriyata man hamalna ma Nuhi, ya 'ya'yan wanda na ɗauka tare da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To wai yanzu nan duk wannan abu da ka gani, wai albarka addu'an nan ce, rabbi anzilni munzalan mubaraka. Allah ya ce to shikenan, ya sauka da albarka. Sai kuma haka Allah yake, duk in ka ga rana sai ka ga inuwa. Har yau dai a cikin wa'anda dai Nuhun zai bari kuma wa umamun sanumati'un su mai masu minna azabun, da kafirai kuma lalle su ma albarka ne ta shafe su. Sanumati'un, za mu jiyar da su daɗi, sun mai masu minna azabun, sannan a lahira kuma ko a nan azaba mai tsanani ta same su. To Imamu Sawi yake cewa don haka aka su manya duk gaba ɗaya suke cewa ya dace mutum ya dinga yin addu'a da wannan addu'a da Allah ya laƙana annabi Nuhu, rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilina. Mutum ya dinga yin addu'a da shi, bare duk wanda zai shiga gidansa, likulli man nazala fi mahallin, ko duk wanda zai shiga gidansa, ko ya sauka a wani waje, ko ya zo bakunta, ko ya zo abu, to in dai ya karanta ya wannan addu'an, Allah ya da sai Allah ya buɗe masa hanyoyi duk gaba gida. To kuma akwai hadisai da yawa kan sahabbai da tabi'ai duk gaba ɗaya. Akwai hadisan sharifai, su kuma sun ɗaukaka hadisin ma har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali, duk inda ka sauka ka karanta wannan abu, rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilina, sai albarka ta samu. Yana daga cikin haka sufaye duk suka tafi. Mun gode Allah, sufaye suna cewa addu'a da waƙa kuma tana daga cikin abu mai saurin karɓuwa. Da haka iko Allah, Shehu radiyallahu anhu sai ya waƙe ta, rabbi anzilni munzalan mubaraka inna anta khairul munzilina. Duk harafanta, duk harafanta sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya waƙe ta. Shine dai abin da kuke ta maimaita. To wannan alheri ne babba, duk mai maimaita, duk mai karantawa zai ga alheri. Jibi dai irin wannan alheri da duk sahabbai da wannan hadisi na Sayyidina Ali da duk abu suke cewa ko mutum siyan gida zai yi ya karanta ta, Allah zai ba shi gida mai albarka. Ko mutum tarewa zai yi a gida ya karanta ta, Allah zai sa albarka a nan wajen. Shehu radiyallahu anhu ya waƙe ta akan rabbal ibadi gafirar zunubi wa qabilat tawbi li taqbal tawbi bi dai jituka ilahi ta'iban wa taliban wa khadi'an wa aiba bi manzilin mubarakin tunziluni wa fahuna jami'a man qasadani ajru fuyud al-ilmi wal arzaqi li zumrati wa haddiban akhlaqi nalatum al-aswa'u qasul mihana fadarikanhum wa akthir minana zallal li ba'd minhum al-aqdam faltasmah lahum fa fika hamu layin lahum man layyana al-hadida liman aradta warfa al-quyuda narahum fil bast war rakha'i uli diyanati ma al-ala'i yumnan wa sihhatan wa bazlan za'ida suqha li ahbabi wa abqa abida min ɗaibatu musdi ila zawahiri wa anta tadri batni wa zahiri nal al-muna man qad atani awwal awwala wa akhiran ya akhiran ya awwala zala an al-ahbab kullu dayri wa qad atahu minka kullu khairi la darrahum tanafusun fil fani is kullu ma yarawna hinan fani ayyadhum wa yasqallu kufu an-ni'ami wa najjina min ghadabin wa niqami musaddiqina mutasaddiqina wa sa'imina ad-dar hafizina ba'u an-nufus thamma wal amwala kal mu'minina habbaza ahwala ajab ya rabbi bi sirri zati wa sirri al-asma'i ma as-sifati rabbi ya rabbi fatammim fi'la ma ka qasadtu ay turihi an-naila kama ajabta kulla abdin sa'ala fima madha fa haqqiq anna al-amala anta allazi tarzuqu man tasha'u mata tasha kama tasha ma sha'u wa anta akramu wa anta arhamu wa anta ajwadu wa anta a'lamu anta al-ghani al-qadir al-murid wa la yakunu ghayru ma turidu nazara lutfin thumma atfin kafi iz annaka al-hayy al-wadud al-kafi tuqallibu al-a'yan bil a'yan faltarfa al-aqwam fi azmani khir li sahaban fubala wa khir li min kulli shay'in khayrahu wa kulli.
Ya rabbi bil hadi wa sahabil hadi faltakfi sahabi kulla sharrin ghadi. رب الأمين أعط بالأمين كل مطالبي لكل حين, أعط الأبيد بغيه وعجله لي بالإجابة أحب العجلة, بما تأولت أراني نلت كل مطالبي وإني فزت, ما قد أوت خائبا من ربي, بل كلما أوت شكرت أو بي نعمه في ظاهر وباطن, أسبق لي في الغيب والمواطن, زاد تكدري وذاك أعظم موهبة وهبها من يكرم, لدى حوالي طيبة فلتطرده كل شرور أبدا وسرمدا. يا رب صل على المختار وآله وصحبه الأخيار, نعم الشفيع المصطفى ونعمة لي الوسيلة أزلت الغمة. Wannan shine waƙe ta da Shehu yayi, yana nan cikin Kibritul Ahmar. Wannan Rabbal Ibadi ɗin nan na akwai Mala Abdullahi dan Shehu Maduba Tukur Gombe. Mala Abdullahi dan Shehu Maduba Tukur ya nuna mun a cikin kayan babansa da rubutun Shehu Man Tijani radiyallahu anhu Kano. Shehu Man Tijani ya rubuta masa ita, ya aika mata ita, ya ce na ji daga mai ita, ma'ana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya ce duk mai karanta ta safe, duk mai karanta ta yamma, ko ɗaya ko uku, Allah zai rufa ma asiri. In har karatu yake ko kasuwanci yake ko abu yake, Allah zai sa albarka, Allah zai buɗa masa. Duk buƙatar da aka karanta ta adadin baitocinta 35, sai Allah ya hore ta biya. Wannan da hannun Shehu Matijani radiyallahu ya rubuta wa Shehu Modibo Tukur abu. To haka za ka ga shehunanmu suna ƙoƙari da kaga mu Shehu Tijani dan Shehu Hadi radiyallahu anhu shi ya mana izinin ta cewa duk bayan wazifa mu dinga karanta ta. Kuma hatta wannan wanda ya haɗa mana tafsirin na, Allah ya saka masa da alheri, Shehu Muhammad a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya karɓa ce wajen Shehu Tijani. Suna da ita suna, amma dai cewa duk bayan wazifa in mun yi sallah a harami ta la'asa, to mu dawo kuma otal a yi wazifa. To idan mun yi otal a wazifa kuma sannan a koma a sha ruwa a harami. To wata rana mun dawo an yi wazifa, to muka haɗu da shi sai Yadi Muhammad na da jama'arsa, aka zo da aka yi wazifa. Aka yi wazifa kamar al'ada na karanta ta, sai ya ce da Shehu Tijani ɗan Shehu Alhadi, "Shehu, me yawa wannan?" Sai ce, "Wallahi wata bid'a ce muke yi dan Allah ya buɗa masa." Sai ce, "A'a, ba ina tambaya hukunci ba, ina tambaya ni ma kai min izini ne, ni ma na ga abin ya yi ita ko aina na Shehu ne wannan." Ce idai duk da haka inda ya min izini. To ya yi mana kuma sai dama ta yi mana izini a kanta. Kuma duk za ka ga yan hadara duka baki ɗaya ba wanda ba za ka ga ya haddace Rabbal Ibadi ɗin nan ba, saboda wannan abu. Shehu Usman Bashir radiyallahu ta'ala yana da wanda ya ba mu labari da yawa da yawa a kashi ya fara nuna min ita, ya ba da labari da yawa. Ya ce ya taɓa ganin wani bako ya zo, ana ta harkoki, kuɗi ya ƙare masa, sai ya buɗe jakarsa shi bakon, sai ya fito da ɗan buda haka rodi ƙarami na zinare, sai ya fito da ɗan buda rodi ƙarami, yana da ɗan ƙaramin zarto, ya yanki inda yake so, ya ce a je wajen gursumeti masu sai da kera azurfa ɗin nan, a je su auna su ba shi kuɗinsa. Yake ne auna ya ci gaba. Sai Usman Bashir ya ce na tambaye shi, wannan tasarrufi ne ko ya ce ba tasarrufi, wallahi Rabbal Ibadi ce, ina karanta ta duk bayan sallah sau uku, duk in Allah ya buɗa mun sai in sai zinare a narka in ajiye shi a jaka, an naje wani gari abu ya kiwa, kenan sai amfani da shi. To tana da amfani da yawa. Mu a imaninmu na muridai ma, shehunanmu duk sun rawaito maganganu ingantattu ma da ita aka buɗe arzikin wannan ƙarni gaba ɗaya, wannan ƙarni gabaki ɗaya. Wajen 1930 wani abu ba arzikin, ga wahala, ga zaman kosi, failan nan ta fara zaman kosi. Wata rana na taɓa ganin matar Shehu Tijjani Yas nan, mama Allah ya rahamshe ta, jika Shehu Umar Futi ce, ta ga an zubar da shinkafa, baiwa Allah da tija ta taso ta zo ta kwashe shinkafa nan, ta ce mun taɓa zama a garin nan shinkafa ɗin nan sai dai a ba yara su ci, yara ne suke cin shinkafa amma ba mu manya ba, saboda babu. Mu manya sai dai mu ci care kamar buski yanzu irin na Maiduguri, amma kuma bai kai kaurin buski ba, care. Mu manya sai dai mu ci care, kuma caren ma ba irin naku da kuke ci yanzu ba, ku ci da miyar taushe lafiya kalau da abu. Ta ce mu wani zubin tsamiya ake jiƙawa a zuba a cikin caren da shi za mu ci, kuma saboda babu ne.
Saboda babu ne. Tunda amma gashi yanzu ko kun samu abu har kuna zubar da shinkafa ɗin nan. To haka ake, sai dai a yi noma. Galibin abin da aka fi Afirka suka fi noma da shi ya kawo kuɗi gyaɗa. In ƙasar gyaɗa ce, ana gyaɗa yadda kan Senegal ta yi tashe da gyaɗa, mu ma nan ga gyaɗa ko auduga, masu koko su yi dai arzikin. Sannan fetur ke ba zancen fetur, ba zancen fetur. To haka ake, haka ake duk shekara. Har yau don manya dole su za su yi bayan ita gyaɗa kamar cinikinta na rana ɗaya ne. In aka yi wannan kasuwancin nata, awon gyaɗa na rana ɗaya nan, kasuwar nan tashi, to shikenan arzikin wannan shekara kamar ya shige mutum. Ƙila sai manya suka san wannan, a ce za a ci gyaɗa lokaci kaza. Mu nan Kano ana zuwa ba Jogana ba, kusa da Jogana ne, ba Aujara ba, akwai ƙauyen da ake nan kusan Kano, nan ake yin, ƙauyen yana nan, nan ake yin cin gyaɗa. To inda wannan ya shige, to cinikin gyaɗa ya shige ka. To Turawa suna kawo kuɗi su bayar idan dan su sami gyaɗar da yawa. Kowanne ƙasar Turai akwai inda suka ba da kuɗi da yawa. To duk shekara, saboda Shehu ya yi tashi da noman gyaɗa ɗin nan kaza, to akan kawo kuɗi. To akwai wanda Shehu yake danƙawa idan lokaci ya abu. To taro aka yi, wani abu aka yi na taro, jafala ce, Allahu alam, wani abu dai aka yi, kuɗin nan suka ƙare. Gashi kuma ba a auna gyaɗa ba. Turawa lokacin awon gyaɗa suka tura ina kuɗi, kuɗi babu. Wanda kuɗi yake hannunsa Turawa suka kama shi. Wani kuma ya yi nan Nigeria, ya zo ya gaya wa shehunan su Shehu Man Tijjani ga abin da ake ciki. To nan da nan su Shehu Man Tijjani suka ce a haɗa, aka haɗa wannan kuɗi aka yi. To abubuwa da yawa. To Shehu radiyallahu ya ce a saki wannan, shi zai fita. Shehu ya fita, Allah ya bashi, ina ya je Allahu Allah, Allah ya bashi, ya zo ya biya su duk gaba gida. To Shehu ya ce da ya dace mu nema wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arziki ya abu. To in kuma mu yan zamani yanzu a ce arziki ya buɗu da fetur da kaza kaza, ya yi kyau. Ya dace mu nema wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arziki ya buɗu. To Shehu ya ce duk a taro a ɗaya ban ya sai zai yi addu'a, duk a taro a ɗaya ban ya sai, aka taro a ɗaya ban ya sai, Shehu ya yi wannan addu'a, rabbal ibadi. Shehu ya ce duk abin da ku dinga amin. Rabbal ibadi gafirar zunubi wa qabilat tawbi taqabbal tawbi bi ɗaya bajituka ilahi ta'iban wa ɗaliban wa kazu bi manzilin mubarakin tunzilin wa fahuna jami'a man ƙasar ajru fiyudal ilmi. Allah ka kwaranyar da kwaranyan ilimi wal arzaki da kwaranyan arziki li zumrati ga jama'an nan tawa hazban alkalaki. Allah ka gyara ɗabi'una. Nalatumul aswa, Allah sun sha wuya. Nalatumul aswa, bare wannan wanda na asul mihana sun yi gogayya da jarraba ka Allah. Wannan zamani an yi gogayya da jarraba ka Allah. Fadarika Allah ka riske, Allah ka riske. Wa aksir minana, Allah ka yawaita baiwa a wannan zamani, Allah ka yawaita. Zallan li ba'd minhum, wa'ansu kuma kafa su ta dan goce saboda babu. Sai na Umar lokacin da aka wata fari a zamaninsa, babu komai, ta a ɗauke shari'ar yanke hannu har Allah ya yi wannan masifa. Akwai wani lokaci da za a hau, za a ga mutum ya yi abu, kasan dole ce. Sai na Umar ya ce a ɗauke hukuncin shari'a na yanke hannu saboda dole ce ta sa ɓarawa na ya je ya sata a wannan lokaci duk gaba gida. To aka kasun mihana zallan li ba'd minhum al aqd, Allah ka dan gota wa da wayansu kafafuwa ma. Faltasma Allah, Allah ka yafe musu duka hannu majazurai ne cikin ka Allah. An kuma kan kuɗi daga sai ga kafar ta da Allah ka buɗa mana. Daga shikenan kuɗi ya ko ina fetur kaza, abubuwa suka buɗe. A kan zance to shaunan mu har Shehu ya taɓa wata fita ya zo da wani irin kuɗi na tashi hankali, aka ce za a yi bankin musulunci, za a yi kaza kaza, kafin wani wannan dai an ragargaza kuɗin nan ya ƙare. Shehu ya fito masallaci radiyallahu ta'ala anhu, sai dai yan baba ta gani kawai su ne a masallaci, amma kowa yana can ƙofar gidansa ya ci ya koshi, yana shafa ciki a nema a taya. Shehu ya ce inna Allah, yanzu kuɗin nan da na roƙa dama na roƙa ne dan a bar masallaci, to na kulle taskar kuma na jefa mukullayen a ruwa, na jefa mukulla. Wannan kissa mashhuriya ce wajen shahunan mu, gaskiya kissa ce ba Abu ba kuma na jefa mukullin a cikin ruwa. To shi wannan suka ce to ai ta karanta ta, ila Allah mai iko ne dai, har yau dai mukullin da ya gashi nan. Rabbal ibadina ala ai hali ita ce mukulli ga mu da muka yi imanin abubuwa wanda ya ce a fetur kaza kaza, tura sun gano fetur. To duk inda kaga albarkar zahiri akwai albarkar ɓoye da take tunkarar zahiri, amma ta ɓoye ba sani aka yi ba duk da baki da. To yana daga Alhaji Baringin radiyallahu anhu, Allah ya saka mata alheri ya rahamshe shi, ya gaya mu, wallahi tallahi ne yake gaya wa da kansa akan irin wannan abu na awon gyada. Yanda in awon shekara ɗin nan ya huce ka na ranar awon gyada ɗin nan, kusan kaman abin ya huce ka. Ya ce duk shekara idan za a yi awon gyada ɗin nan ya tafi, zai tafi Kaula ya je ya kai wa Shehu hadiya, ya nemo albarka da addu'a wajen Shehu, ya zo a yi awon gyada. Ita wata shekara da ya je, Shehu ya san ga al'ada ga abu, ya gaya Shehu ga shi za kaza kaza kaza, sai Shehu ya ki sallamo shi, ko magana sallama ma Shehu bai ba. To shi da kansa haka har ya zamanto shaura kwana 2 a yi awon gyada, Shehu bai sallame shi ba. Shehu bai sallame shi da kansa ya ce to ila akwai abin da Allah ya nuna wa Shehu, bana dai ba ni a cikin awon gyada duk gaba ɗaya. Sai da kashe gari aka yi sallah asuba, wanda daga wannan sallah asubar sai kuma wani kashe garin da rana awon ce, an idar da sallah asuba an gama lazimin su'ala, sai Shehu ya ce na Alhaji Abdurrahman ce mulana gani. Sai Shehu ce to fatiha da salatul fati, na yi ma izini, tafi, na yi ma izini. Shi da hayya ce to ce nan na fito na zo na haɗa kaya da gudu, na ɗau mota na yo Dakar, na zo Dakar na nemi jirgin da zai zo ko Ghana ko jirgin da zai zo Kwatano ko wanda zai zo Nigeria, aka ce ai ba jirgi, satin nan ma ba jirgi ma gaba ɗaya, satin nan ma ba jirgi gaba ɗaya, saboda menene ba jirgi gaba ɗaya. Na ce ina son ko ƙaramin jirgi ne in shatarsa gaba ɗaya, suka ce kai wallahi ba jirgi gaba ɗaya. Wani dai nan na zauna a airport ina ta tunanin to ya za a yi, bari dai in koma. Ce sai na ji ƙarar wani jirgi ya sauka, sai na koma ofis ɗin shugaban airport, sai na ce masa na ji wani jirgi ya sauka, don Allah ku gaya masa in inda zai yi hanya ta ce. Ya ce ina cikin magana sai ga kyaftin ɗin jirgin ya shigo da takardunsa za a sa ma hannu. Sai mutum ya ce to kaga ga mai jirgin nan, ya magana da ce da Allah na ga jirgi ya sauka, ni ina so Nigeria zan je, to Allah inda za ku. Sai ce wannan jirgin na makamai ne, wannan jirgin na makamai ne, yanzu mun tashi nan za mu sauka Liberia, daga Liberia za mu sauka Kano, daga Kano kuma za ya ce Kano za ni bi, ko nawa kake zan baka? Ya ce kai in za ka iya zama cikin makamai ba na neman ko kwabo ɗinka, amma ba ruwana. Ya ce wallahi zan zauna, zan zauna. Ya zo ya nuna man kujera irin wannan ta sojoji da kaza, ya zauna. Aka sauka Liberia, suka gama shan man su kaza kaza, jirgin ya taso ya sauka Kano. Ya shigo, ya ce na shigo gida da yamma ne, wanka ne komai, na ɗau mota ta, muka wayi gari da kowa a can Jogana ne da Allah Aujara, Aujara, eh Aujara, da ana Kano can Aujara ake. Yace muka wayi gari a Aujara ni da kowa. Yace Allahu akbar, dama Shehu jirgi ya ga to haka abu. To muhim dai alhamdulillah dukkanin muna da izinin ta gabaki da ga muridan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wayannan abubuwa ne masu albarka. Kowanne abu da kaga an ajiye ɗin nan akwai dalili, kuma karatu ne haka manya duk suka taho a kansa. To rabbal ibadu ɗin nan ƙwarai da gaske kama ta. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Amma mutum ba zai iya waƙe ta ya karanta haka, amma ba zai iya ba ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace addu'a tana cikin wannan. Mutum ba zai iya wa'annan din da aka faɗa ba. To
إن في ذلك لآيات.
Inna fi zalika, a cikin almazkuri, a cikin wannan abu da aka ambata na daga kisar min amru Nuhi, na daga lamarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wasafinatu, da lamarin jirgin ruwansa, wa hilakil kufari, da halakar da kafirai da tserar da Nuhu, wallahi la ayatin, wallahi akwai dalalacin shiryawa ala qudratin lahi, a bisa ikon Allah Tabaraka wa ta'ala.
وإن كنا لمبتلين.
Wa in kunna, wa in sha'anin yanda yake, wa in sha'anin yanda yake, kunna la mubtalin, mun kasance fa masu jarraba, masu jarraba fa, sai mun jarraba fa.
Yana daga cikin jarraban nan ta muktabirina, mu masu jarrabawa ne, muka jarrabu qauma Nuhi, mutanen annabi Nuhu, bi irsalihi ilaihim, da aika Nuhu zuwa gare, sai dai ba su jarrabawa ba, sai dai yan mu'minai ne suka ci jarrabawa. Wai lamarin Allah sai haƙuri, jarrabawa ne, kuma jarrabawa ne ba wai sai kai laifi ba duk gaba ke da haka bayan Allah suke kankan da kai ga lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, dan kai zama jarrabawa ne. In arziki Allah ya ba mutum, to shi ma wai jarrabawa ne, in ya gode shi kenan ya ci jarrabawa. In talauci Allah ya ba mutum, wai shi ma fa jarrabawa ne, to in yayi haƙuri ya ci jarrabawa. Shehu ya ce turaqihim ya rabbi bi shukr, to Allah ka hauhawar da mu da godiya. Tun da dai jarrabawa ne abubuwan, to Allah jarraba mu da ɗan daɗi, Allah kuma ka ba mu ikon godewa Allah. Haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa ko? Allah ka jarraba mu da daɗi kuma ka ba mu ikon godewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To
ثم أنشأنا من بعدهم قرننا آخرين.
Sun ma'an sha'ana, sannan muka farar da min ba'adihim, bayan mutanen annabi Nuhu mun halakar da su, mun tserar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai muka farar da karnan kauman, wa'ansu jama'a kuma akari na wa'ansu, hum adu, su ne adawa.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Bayan annabi Nuhu kuma farkon jama'a da ta faru kuma aka fara da adawa ko, fa arsalna fihim rasula, muka aika ma'aika cikin adawa ko, minhum, daga cikin su, shine Hudin, shine annabi Hud alaihi salatu wassalam. Shi ma annabi Hud ga abin da ya gaya masa: an ubudullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani Ubangiji ba Allah ba.
أفلا تتقون.
Yanzu ba za ku ji tsoron iqabahu, uqubar Allah ba? Da autuhum, da awatuhum, duk kiran annabawa wahidatun, guda ɗaya ne, iri ɗaya ne. Abinda Nuhu ya faɗa, shi Hudu ya faɗa, shi Salihu ya faɗa, shi har zuwa na ƙarshen su Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma shi ya faɗa. To kiran annaba duk guda ɗaya guda ɗaya ne. Fali haza, saboda haka, man kazzaba bi wahidin, duk wanda ya ƙaryata guda ɗaya a cikin su, faqad kazzaba bil jami'i, ya ƙaryata dukka baki ɗaya. Dan haka la nufarriqu baina ahadin min rusul, ko duk muka yi imani da su. Saboda dan ka ce kana son annabi Isa baka son annabi Muhammad, duk baka son su. Dan ka ce kana son Annabi Musa baka son annabi Isa baka son annabi Muhammad, duk kana baka son. Dan ka mun gode Allah, mu ko al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya mana shaida, har su sun mana shaida, duk muna son su duk gabaki ɗaya, kuma so na zuci gabaki ɗaya. To
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala allazina, wa qala al mala'u, sai jama'a, manyan jama'a kuma na su wato adawa din ko, wanda Allah ya aiki annabi Nuhu a cikin su, sai suka ce wa qala al mala'u min qaumi allazina kafaru, inda suka yi kafirci, wa kazzabu bi liqa'i lakirati, suka ƙaryata da haɗuwar lahira, bil masiri ilaiha, cewa ba za a je lahira ba, su ne kafirai ko. Wa atrafnahu, kuma muka buɗa musu, wal halu, halin annallaha, cewa Ubangiji an amahu, ya buɗa musu, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Sai suka ce ma haza ne irin ku, ya akulu min ma takulu, yana cin abin da kuke ci, waya sharabu min ma tashrabuna, yana shan abin da kuke sha. To ta ina zai zo ya ce shi annabi ne, ku kuma yanzu an aiko shi wajen ku? Haza laysa bi nabi, wannan ba annabi ba ne, inna ma huwa insanu, dan adam ne misluna, irin mu, faqad irin mu. To yanda kiran annabawan iri ɗaya ne, haka rigimar su ma masu yaƙi da annabawan duk iri ɗaya ce. Yanda aka gaya wa Nuhu, haka aka gaya wa Salihu, haka aka gaya wa Hudin, haka aka gaya Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah yake mamaki, da akwai mamaki, atawasau bi, wasu kafiran nan wasu ceceniya ne suke yi, su ce ga abin da muka faɗa, kuma na bayan kuka zo ku faɗa. To mun gode Allah, su ma mun kirai din magadansu haka suke. Haka aka gaya wa kowane bawan Allah tun daga sahabban hatta ga har kuma tashin kiyama, kai ma haka za a gaya ma. To sai kai haƙuri, tun da ka san abin da ya ba wai daga kanka aka fara ba, kowa a gaya masa. Gwara ma ikon Allah, gwara ma kafiran, Allah adali ne. Ka dai ji abin da suke cewa, ya za ku mutumin da yake ci yake sha irin ku? Ya kaga akwai ladabi a ciki. Yake duk in ka cin ka sha sai ka kasa yadda shi. A mu ne yanzu da yake ba mu da ladabi, ƙato mai kashi, ka bi ƙato mai kashi, ka ga rashin ladabi. Gara ma maganganun kafiran da suka faɗa, kamar su ma su ce dai mai kashi ne, amma dai ba su faɗa ba. Allah kuma adali ne.
Amma sai amma mu yanzu da yake ba ladabi, ba gyara baki, ba kaza kaza. Yau ƙato mai kashin za ka fito, in baka bi ƙato mai kashi ba sai ƙato mai wa za ka bi? Duk mutum ya ci abinci, ba mala'ika ba ne, mala'iku ma abin da yasa ba sa kashi dan ba sa cin abinci duk ga baki ɗaya ko. To mutum ya ci abinci kuma dole sai ya ji ya zubar da shi ko, na amfani ya bi jiki, wanda ba shi da amfani kuma ya ni'ima ce ta Allah. Kashin da ka faɗa ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma duk lamarin Allah in aka ce za a bi ta haka, to mutum ba zai amfani da komai ba. Jibi dai Adamu ɗin nan taɓo mai wari, masnuni menene dinin masnunin, taɓo mai wari haka aka tattaka aka kwaɓa ga baki da aka yi Adamu duk ga baki da. Komai ƙanshin mutum da ya soma riƙa ya soma balaga ne ka ji warin na a jikinsa, dama da taɓo mai wari aka yi shi. Amma kuma duk da taɓo mai wari ne Allah ce kalifansa ne. Amma me Allah ya zuba a ciki? Allah ce na zuba raina a ciki. Wannan fa nafaktu fihi, fa iza sawaitu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajid. To yanzu hadaran Allah ne, kalifan Allah ne gashi nan. To ko su mala'iku abin da ya dan ba su mamaki, da dai kalifan Allah ya zama dai irin su man masu haske, masu fuka-fukai, masu kaza kaza. A'a, duk ba haka ne lamarin Allah ba. Ai ko mu za ka ga da ce suna ta ka kula kanta kutare, ka kula kanta miskinai, ka ba ku sani ba ko aljani ya shiga cikin su. To ba a sani ba ma har mala'ika ma, hadisan mai kora da wadi ai mala'iku ne ma suka shigo duk gaba ki to haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala jarraba kenan ko. To suka ce yanzu ku abin mutum mai cin abinci irin ku, waya sharabu mimma tashrabuna, kuna shan, yana shan abin da kuke sha. Hadha laysa bi nabi, wannan ba annabi ba ne, inna ma huwa insanu misluna faqat, dan adam ne irin mu kawai. Wala in da
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
To wallahi bari mu ne muku gargaɗi. Wala in ada'atum basharan mislakum, wala in ada'atum warshu wa mana wala in ada'atum basharan misl, to wallahi in kuka bi dan adam irin ku, me kuka zama kenan?
إنكم إذا لخاسرون.
Kun zama tabaku. Ba mahaukaci wanda zai bi dan adam irinsa. Kyau dai ya ba aljani mai fuka-fuki ko mai kai 10 ko mai kaza, ya za ka zo ka bi dan adam irin ka? Ai ka taɓe. Kyau kuma ka bi wani mala'ika wanda ka san da ya fi ka ƙarfi, amma kila wani dan adam din ma ka fi shi ƙarfi, ka fi shi makirci, ka fi kaza kaza. Inna kun idza, ai iza ada'atumuhu, idan ada'atumuhu, idan kuka bi dan adam irin kuɗin nan, la kasiruna, ai magabununa, an yi muku kamunga, ai kun taɓe. Kamunga a same ka ɗan ƙauye, ka zo siyayyan abu, abin da ake sayawa ₦10 a buga ma shi a ₦100. Lalle an ma gabunu, ka ma kamunga ƙwarai da gaske. To in lalle kuka bi ɗan adam irin ku, to lalle kuma kun zama irin wa'annan duk gaba ki ɗaya ko. Idan kuka bi su, ya kunu matbu'an, irin Nuhu ɗin nan ya zama shine abun bi, wa antum atba'un, ku ne mabiya, to lalle kan kun taɓe kenan.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما إنكم مخرجون.
Nan na ku a ya'idukum, to kamar za a ce musu, kamar ko mutanen sun gaya musu, ai ba mun bi shi ne saboda ɗan adam ba, saboda wa'annan abubuwa da ya dinga gaggaya mana, azabar lahira, rayuwar duniya, aljanna, kaza kaza, ai ya dace a bi shi. Yanzu ko a bi a ya'idukum, ya dinga alƙawarta muku, annakum idza mitu, cewa ku in kun mutu, wa kuntum turaban, kuka zama turbaya, wa izaman, da kasusuwa, annakum mukhrajuna, ya ce wai za ku dawo da rai a fitar da ku. Yuwa'idukum, ya dinga ba ku tsoro, Hudu, shi Hudu ɗin nan, annallaha sai asukum, wai Allah zai taso da ku ranar tashi kiyama ba'dal mauti. Ya wannan hauka ne, ya za a ce mutum ya zama ƙasa, ya za a ce mutum ya zama ƙashi riddigagge kuma a ce an taso shi? Ba ku da hankali ne duka baki ɗaya. To
هيهات هيهات لما توعدون.
Har abada wannan abu da Nuhu yake faɗa ba zai yiwu ba. Har abada wannan abu da Nuhu yake faɗa ba zai yiwu ba. Haihata haihata, kai har abada ba'uda, wannan abu ya yi nisa, a ce mutum ya zama ƙasa, mutum ya zama digaggen ƙashi, wai kuma ya dawo yadda yake da. Haihata ba'uda, ya yi nisa. Haza la yumkin, wannan ba zai yiwu ba. Limatu aduna, da abin da ake alƙawarta muku, min al ikraji, na daga fita, min al qubur, daga kaburbura.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيي.
Wai su ma za su yi wa'azi, shi ma shaitani sai ce zai yi wa'azi ko inna Allah ya yi wa'azi da hujjoji da kuma shi ma shaitani sai ya haɗa wautarsa da komai ya ce. Sai dai kuma wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, Allah ya ce za ka gane su a cikin wato lahanin magana. Da ya faɗa za ka ce kai a'a, Gashi su ma yanzu za su yi wa'azi. In hiya illa hayatuna, bari mu gaya muku, ba komai sai dai rayuwar mu ta nan duniya. In hiya illa hayatuna duniya, ba wata rayuwa sai dai rayuwar nan da kuka gani. Alba'asu huwal hayatu, rayuwar nan ta duniya ce kawai, fi duniya faqat ana na mutu, in muka gama rayuwar mu sai mu mutu, na hannu mu wani haya, sai Allah ya raya mu fiye abna'ina, cikin 'ya'yanmu. Ga Allah ya raya mu cikin 'ya'yanmu, kuna jiran wata lahira? A'a, mu ma an raya iyayenmu ne, ko an raya kakanninmu. Mu ma muka mutu a raya 'ya'yanmu, mu ma 'ya'yanmu suka mutu a raya jikokinmu, mu ma 'yan nasaki ko ai akwai wa'yansu masu tafiya akan wannan cewa idan mutum ya mutu to yanzu ransa ya shiga wajen wani, ya shiga wajen wani. Wannan aƙidar banza ce. Allah ya fi ƙarfin a ce haka. Ransa yana nan inda yake duk gaba gida. Ba a ce mukami yanzu in wannan ya mutu Allah ya naɗa wannan ba, wannan mai sauƙi ne. Amma a ce yanzu ran wannan da su akwai kafirai da yawa na duniya za ka gani yanzu in wannan ya mutu to sai a ce to yanzu ransa ne ya dawo cikin wannan. Me Allah mai sauƙi ne, irin ƙoƙarinsa, irin iyawarsa da Allah ya ba wancan, shi ma nasa ne. Duk zarra sunan Allah biyu baya tajalli a kanta. Kowace zarra akwai sunan Allah guda ɗaya a kanta, nata ne, kuma ita inuwar wannan sunan ce, wannan sunan ne. In Allah ya haɗa wa zarra sunaye guda biyu, kaman ba Allah ba kenan, ba shi da iko kenan duk gaba ki ɗaya. Duk kowace zarra duk gaba ki ɗaya, kowace da akwai abin da Allah za ka gani ko yana aiki irin na wancan ɗin, sai kaga kuma Allah ya bambanta wani abu, ko dai ya fi wancan ƙwarewa ɗin, ko a ce dai ya so ya kama da wancan, sai dai shi wancan ɗin ya fi shi ƙwarewa, ko ya fi shi kaza kaza. To wannan duk ka ji aƙidan mutanen Annabi Hudu. A'a, rayuwar mu dai ita wannan. To in mun mutu, tunda dai an ce za a tashi, ma'anar tashi sai mu tashi a cikin 'ya'yanmu, su ma su tashi a cikin jikokinsu, su ma su tashi a cikin jikokin, ba wai a ce wata lahira duk ga baki ɗaya za a tashi ba.
وما نحن بمبعوثين.
Mu ba za a ta wa ma na hannu ko bi mabu'usina, mu ba za a tashe mu a lahira ba. Amma mauta, amma a ce wani mutum ya mutu an binne shi a kabari ya riddige, fa la yub'asuna, ba za a tashe su ba. Wannan haza itiqaduhum, wannan shine kudurcewar su.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Kai ya ruɗe ku, in huwa Nuhu ba Hudu ba kowa ba ne illa rajulun, sai mutum ne da iftara ala Allah kaza, ƙarya ya kago wa Allah. Allah bai faɗi wannan ba. To
وما نحن له بمؤمنين.
To kuma ko kun yi imani da shi ba, ku je, mu wallahi ba za mu yi imani da shi ba. Musaddiqina, mu ba za mu gaskata da shi ba, bil ba'as, a ce wai za a tashe mu ba'adal mautu, bayan mutuwa, ba za mu yadda da wannan ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
To sai Annabi Nuhu ya ce, Ubangiji, rabbi, ya Ubangiji, unsurni, taimakanni, bima kazzabuni, da abin da suka karyata ni. Da alaihim, sai Annabi Nuhu ya addu'a kan su.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ya to kai haƙuri, amma kalilin, nan dan kaɗan, nan lokaci dan kaɗan, da yusbihunna, za su waye gari, nadimina, suna masu nadama. Amma qalilun, amma nan dan kusa, minan zaman, nan daga zamani, yusiruna nadimina, za su zama masu nadama ala kufurihim, a bisa kafircin su, wata kazibihin, da karyatawa su, an halaka su kenan.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Kenan fa aka zato sai hatu, sai tsawa ta same su. To su kuma sai tsawa ta same su bil haqqi, da gaskiya, azaba sai hatul azabi, tsawar azaba, wal halaki, da halakarwa, sai ta same su bil haqqi, da gaskiya. Sun cancanta ne, ba wai zalunci aka yi musu ba, in ji Allah. Inni haramtu zulma ala nafsi. Hadisi ya zo, Allah da kansa yake cewa ni kaina na haramta zalunci a kaina, kuma na sanya tsakaninku a haramu. To sun cancanta ne a halakar da su. Famatu, sai suka mutu duk gaba ɗaya. Faja'alnahum, sai muka sanya su gusa'an, tarkace, ga su nan kata kata, duk mun yi watsi da su duk gaba ɗaya. Kamisilil gusa'i, kai ka ce burtaci ɗin nan, nabtun ya bi su, wato karmami, a sare gona, a yanyanke amfanin duk gaba ɗaya kafin a haɗe karan a ɗaure shi nan, kaga gonan nan kaca kaca ga ta nan, bari a ce shanu su shiga su ci abinci, su tattaka na taka, su kashi, ka asfin makuli, haka Allah ya ce ko. To su ma haka muka mai da su.
فبعدا لقوم ظالمين.
Nesa daga rahama ga mutane azzalimai, a su ne almukazzibina, masu ƙaryatawa.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Bayan kuma mutanen Hudu ɗin nan, Adawa ko, an sha'ana, sai muka fara da min ba'dihim, bayan su, quruna a kawaman, jama'u kuma, akari na wa'yansu.
ما تسبق من أمة أجلها.
Wata rai ba za ta riga wato Ba za ta riga wato mutuwa kafin ranta ba ko? Wa ma yasta'khiruna.
وما يستأخرون.
Kuma wata rai in lokacin rasuwarta ya zo ba za a jirkinta mata ba. To wannan shine ka'ida. Wata rai ba ta mutu ba kafin lokacinta. Wata rai in ajalinta ya zo ba za a jinkirta mata ba. Wannan shine ka'ida. To amma kuma hadisi ya gaggaya mana wani abubuwa da in mutum ya sai Allah ya ƙara masa rayuwa. Hadisi ya faɗi wani abubuwa, yana daga sada zumunta, yana daga duk wanda ya sada zumuntarsa Allah zai ƙara masa rayuwa. Duk wanda ya reni maraya Allah zai ƙara masa rayuwa. Abubuwa na ƙara rayuwa an ka duba hadisai duk gabaki ɗaya, ba ƙaryata wannan aya ba ne duk gabaki ɗaya. Akwai babban littafin a wajen Allah, kitabun makanun. Akwai wancan littafin a wajen Allah, kila shi a cikinsa Allah ya rubuta shi. Wannan babban littafi na wajen Allah muburami ne, abin da yake cikinsa ko me kai ba zai canja ba. Ko me wannan kuma yana wajen Allah tabaraka, ko me kai ba abin da zai canja shi. Wannan kenan. To akwai kuma wannan lauhil mahfuz, wannan kuma wanda daga wancan aka kitabun makanun wancan aka kawo aka zuba a lauhil mahfuz ɗin nan. Wannan lauhil mahfuz duk mala'iku za su iya gani, bayan Allah za su iya gani, annaba za su iya gani, za su iya ɗaga kansu ga abin da yake. A ce mutum ya ga lauhil mahfuz ɗin nan ko ya ga abin da yake ciki, Allah zai iya nuna musu. To shi kuma a can wajen Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta za ka yi shekara 100, amma a nan lauhil mahfuz sai Allah ya rubuta 50. Can shine yanke, nan kuma haka Allah da ikonsa ya rubuta. To 50 ɗin nan za ka yi shekara 50, amma in Allah ya kaddara ga wata 50 can ka iya yin 100. 100 dai shine gejinka. Amma yanzu abin da Allah ya rubuta ma a wannan takarda na hannunka cewa 50 za ka yi. To mala'iku ma 50 suka gani, kai ma 50 ka gani. To in Allah ya buɗa ma kai wani aikin alheri, ga wani aikin alheri kuma Allah ya ɓoye shi a gaibunsa. Idan kai wannan aikin alherin sai Allah ya tashi ya shafa wannan, sai ya rubuta na 100 ɗin nan wanda yake cikin Lauhul Mahfuz. To kaga wannan shi yake faruwa da yawa. Akwai abubuwan da za a ce mutum ya yi har mutuwa ta zo masa, amma Allah ya ɗauke kaza kaza wanda yake cikin Lauhul Mahfuz. Dama dai a can ilimin Allah kaza. A nan Lauhul Mahfuz Iblis shine shugaban bayin Allah na zamaninsa, shine shugaban mala'iku, shine. Amma a can wancan kitabul makan sunansa Azazilu, kuma taɓaɓɓe ne da kaza kaza, amma ba wanda ya san wancan. Haka mala'iku suke tafa dai da wannan, haka mala'iku suke tafa da wannan. Amma ga wani abu Allah ya ɓoye, idan ya girman kai da ibadan nan da yake yi, da ibadan nan da yake yi, to shikenan wancan littafin zai rigaya a gare shi. Yanzu da Iblis ya girman kai sai aka tashe shi daga wannan abu da mala'iku suka sani da kowa da kowa. To wannan shine abun tsoro duk gaba gida. Amma wancan na cikin littafi gaibu ne, ba wanda ya sani. Da haka mutum ya ta addu'a Allah ya kau da bala'i, Allah ya kau da kaza. To kuma ikon Allah, har wancan din ma wa'yansu hadisan sun zo, wa'yansu ayyukan in kai, wa'yansu addu'a in kai, Allah zai kautar da hukumar mumbariman, hukuncin da ya riga ya yanke shi ba yadda za a yi canza, kuma sai Allah ya canza din. Yamhullahu ma ya sha'u wa yusabbi. Shi dai Allah ba wani abu da zaka iyakance shi ka ce dole sai haka, wato yanzu kai ma hukunci kenan. A'a, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wai wannan abu da ba wa Allah hukunci, duk a cikin alheri Allah ya fi canjawa. A cikin wa'adu la wa'idu, a cikin alheri Allah yake canja, ba a cikin narko ba. Ba wani wanda yake cikin alheri Allah ya yi ma alkawarin dan aljanna ne kaza kaza, Allah ya zo ya canja masa. A'a, galibi Allah ya fi canja kafirai su dawo musulunci, Allah ya fi canja kafirai, sai dai in sarautar ta motsa, to wannan ko ba shi da yawa duk gaba ki ɗaya. Wannan ba. To kuma wannan burgewa ce, kai ne babanka ya ma alkawari lalle sai ya zane ka saboda kayi wani laifi. Kila wani ya zo ya bashi haƙuri ya ce to na haƙura, shikenan. Kaga yanzu ya saba alƙawari, amma kai ya kaga wannan saba alƙawarin, ai gwara ai ta yin sa. Wannan saba alƙawarin ai gwara ai ta yin sa ba duk gaba ki ɗaya. Ya saba alƙawari duk gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kun yi alƙawari ba za ku yi abu ba, idan kuka ga yin nan ya fi alheri to ku yi kafara, ku yi abu ya fi duk gaba ki ɗaya in aka ga ya fi. To kaga yanzu ba wata jama'a da za ta riga ta mutu kafin lokacinta.
Kuma wannan meye wannan magana? Magana ce ga kai annabin, kaka dinga gaggawa sai an halakar da jama'a. Har in ba a halakar da su ba, kamar abin da ya faru ga Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ka fita. Haka kai ma da Allah ya dora ma wani mai kai ta addu'a dai Allah ya kiyaye dai kaza kaza, kai ta iya addu'a ka, amma kar ka ce ka ne wa Allah gaggawa sai ya halakar da shi lokaci da lokaci. Shi Allah bai gaggawa tabaraka wa ta'ala, dan bai gudu. Gaggawa ana yi ne dan abu biyu: kar ka mutu kai ba karama ba, ko kan wancan ya mutu ba karama ba dai har yau ya tsere ma, ko in wai ba lahira, in ya mutu ya tsere ma, in kai ka mutu kai ka tsere. To ina wannan a wajen Allah duk baki da mu a kama ma in ya mutu ma yanzu aka haɗu duk mai yin abu ma in ya mutu ma da duniya da lahira duk ɗaya ne wajen Allah. Ya kama wanda ya Allah zai ɗaure ka da jijiyar kama, kaga mutum yana ihu, kai in ka kalla ba ga wani abu ba likita, amma shi ya san bala'in da yake ji a cikin zuciyarsa. Allah ya mana mai kyau, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu lafiya dan lafiya, Allah mai iko ne. To.
ثم أرسلنا رسلنا تتري.
Ma tasbiqu ma yastakiru. Summa arsalna rusulana tattare. Summa arsalna rusulana, sannan muka aiko ma'aikanmu tattara a jere, ma wannan yana bin wannan. Yanzu Allah tabaraka ta gaya ma tun farkon zamani har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka muka dinga aiko ma'aikanmu. Idan wannan ya zo ya gama sakonsa, wa'anda suka yi imani da shi sun tsira, wa'anda suka wahal da shi su halaka. Wani ya zo ta kuma maimaituwa, wani ya zo ta kuma maimaituwa. Ba haka muke so ba, amma kuma haka abu yake faruwa har kuma zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi da yake annabin rahama ne, irin dai Allah ya aiko wannan azaba ta zo ta halakar da mutanensa, Allah ba zai wannan ba. Amma kuma wani abu ya same su, su a kansu Allah ya jefa musu fitintunu. Su kafiran Makan da suke neman azaba, azaba ta zo musu ranar Badar, an kashe 70, an kashe 70, an ɗaure 70. Haka kuma ya kuwa duk gaba da 'ya'yansu suka yi imani. To haka za a tafi. Zamanin Annabi Nuhu dai ita ce azaba gaba ɗaya ta duniya gaba ki ɗaya, amma tun daga nan Allah ya alƙawari haka ba ta kuma faruwa ba, sai dai wani waje azaba ta samu, wani waje ma ba su ji ba, wayansu waje kuma su ta taimakawa. Wayanzu abin da yake faruwa a Indiya ɗin nan, kaga azaba ce a wani waje, ga duniya nan tana irin abin da ya faru tsunami azaba ce a wani waje, amma wayansu waje ma su taimaka musu. Katrina azaba ce a wani waje, wani waje, amma a ce abu ya game duniya duk gabaki ɗaya, Allah ba zai yi wannan ba duk gabaki ɗaya. To wannan kenan. Lallai ga corona ɗin nan ta zo ta yi abubuwa, amma duk da haka akwai wanda Allah ya tserar su ba su kama ba ko kaza, sun tsare kansu a gida duka. Amma duk a ce an halaka duk gabaki da al'umma, wannan duniya ta ƙare duk gabaki ɗaya kenan. Ko kuma ka ce sai Allah ya gabce wani duk wannan fitina da Isra'ila zai, a ce sai Allah ya gabce ta gabaki ɗaya ya zama babu ita. In Allah bai shirya haka ba duk gabaki ɗaya, haka dai za a tafi. In kun yi ƙoƙari kun kwaci yancin kanku, ku kai ƙoƙari, in ba haka ba a tafi. Har shi kuma Allah a cikin ikonsa wata rana mugun tanadin nasu ya afka musu a kansu. Haka muke ƙauna daga Allah, shikenan su su halaka kansu da kansu. To haka muka aiko ma'aikanmu ta tare a jajjere a mabiya juna, mutatabi'ina masu bin juna, ko baina kulli sunaini zamanun ɗawilun, tsakanin kowanne ma'aika guda biyu akwai zamani mai tsaho. Wannan zamanin tsakanin wannan ma'aiki da wannan ma'aiki, wannan zamanin shi ake cewa zamanin fatara. Duk wanda ya mutu a wannan zamani Allah ba zai kama shi ba, dan bai aika ma kowa ba, saboda Allah bai so ka kafa ma hujja, dan bai aika ma kowa ba. Wannan haka ya zo a shari'a. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azaba sai mu aika ma'aika duk gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin duk wanda zai rawaito ma wani karatu na zancen ko mahaifan manzo Allah ko kaza, duk wannan shirme ne, ƙarya ne, ajewa makiya ne. Waye annabinsu? Waye annabinsu a zamaninsu? Babu. Annabi Khalidu ko Annabi Isa alaihi salam tsakaninsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 500 ko shekara 500. To haka ake sa. To wannan shekara 500 duk zamanin fatara. A kuma zamanin shirya daga Allah za ka samu wa'yansu mutane a wannan zamanin mutanen kirki ne, kamar Hatimu Ɗa'i, a jahiliya yake, jahili ne, Amma ko mutumin kirki ne, ga alheri, ga kyauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gan shi a aljanna shi kadai al'umma. Zaka samu wani kuma shaidani ne a wannan zamanin duk gaba ki ɗaya, kamar Imrul Qais. Manzo Allah na gan shi a wuta, shi yake riƙe da tutar yan wuta ma duk gaba ki ɗaya. To haka za ka ga ko dai da annabi ko babu, ko da wani mai jagora mai jan hannu ko babu, to yi ƙoƙari ka iya ƙarfinka ka zama mutumin kirki. To ko wani mai jan hannu ya zo shi kenan, ka ƙara ma kawai amfani zai bu ustulu utammima makarimal akhlaqi. Manzo Allah ya ce an aiko ne dan cika kyawawan ɗabi'u, dama akwai wasu kyawawan ɗabi'un suna, ni na zo in cika su ne duk gaba ki da. To ka zama na Allah ko da annabi ko babu, ko da mai jagora ko babu, zama na Allah, sai Allah ya haɗa ka da jagora, shi kenan ku ci gaba da tafiya. Amma kuma inda shaidanci ko da jagoran ko da annabi ba za a bi ba, sai rikici ya faru. To haka muka dinga aiko annabawan mu ko ta tare a jajjere.
كلما جاء أمة رسولها كذبوا.
To duk dai wa'annan ma'aika da suka zo ɗin nan, kullama ja'a ummatan rasuluha, duk lokacin da wata al'umma annabi ma'aikinta ya zo mata, kazzabu, sai sun ƙaryata shi, ƙaryata shi suke yi. To
فأتبعنا بعضهم بعضا.
To mu ma kuma sai muka dinga biyawa, in wa'annan suka ƙaryata annabinsu mu halaka su, wa'annan ya zo kuma su ma wanda suka ƙaryata mu ma muka dinga biyan musu da hukubar su duk gaba ki ɗaya. Su ma haka suka gada, mu ma haka muka gada cikin aikatawan mu. Fa atba'ana, sai muka biyar da ba'dahu ba'adin su ba'aza ba'ari fil halaki, cikin halakar da su.
وجعلناهم أحاديث.
Muka sanya suka zama hira kuma gashi duk muna ta hirar su kuma Allah ya halakar da Adawa, Allah ya halakar da Samuwa, duk kuma sun zama hira kuma duk gaba ɗaya kamar ma ba a yi ba, amma kuma an yi. To
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
nesa daga rahamanmu ga mutanen da ba su yi imani ba.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Tafiya ce tafiya, tafiya ce tafiya, kamar Allah yana ba mu labarin halitta ne kuma yanzu tun daga farko har ƙarshe, har a zo kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har kuma ƙarshen duniya. Sun arsalna Musa, har kuma zamanin Annabi Musa ya zo, sai muka aika Annabi Musa ba da kafirin min al-anbiya, bayan tili na daga annabawa. Arsalallahu Musa alaihi salatu wasallam, sai Allah ya aiko Musa, aminci Allah ya tabbata a gare shi, wa akahu, da dan uwansa Haruna, shine Haruna, ma'ahu, tare da shi, bi ayatina.
بآياتنا وسلطان مبين.
Muka aiko Musa da mu'ujizozinmu wajen guda tara, yana daga cikin su mashuriya, in ya jefar da sanda sai ta zama mucijiya, in ya shigar da hannunsa hammata ɗin ya fitar da shi sai ta zama to fitila mai kashe ido duk gabaki da ta haske daji gabaki ɗaya. To muka aiko su bi ayatina, da ayoyin mu, mu'jizozinmu, wa sultanin, da hujja, mubinin, mabayyani, hujjatin ita ce hujja, bayyinatin, mabayyaniya. Wa hiya yadu, shine hannu ya haske, wal asa, da sanda, wa gairuhuma, da wa'ansu su, min al ayatina, daga ayoyi.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Mun aiki wa'annan guda biyu ne ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ansa, fastakbaru, sai suka girman kai, anil imani, ga barin imani, bi hada wannan ayoyi, wa billahi, da Allah, ba su imani da Allah ba, ba su imani da wa'annan ayoyi da suka gani ba, suka ce ma sihiri ne. Wa kanu qauman alina, sun kasance mutane ne masu rinjaye ga Bani Isra'ila, bi zulmin, da zalunci. Mutane ne da aka ɗaukaka su, suka take Bani Isra'ila, suka azabtar da su. Bani Isra'ila duk bayan su ne, to sai suka ƙi yin imani.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Faƙalu, da Fir'auna da jama'a sai suka ce anuminu, yanzu ma yi imani, ai la numinu, ba za mu yi imani ba, li basharai ne, ga mutum biyu irin mu, ba za mu yi imani ga mutane ba, mutum da ya ɗan adam da ya shiga uku zubi kenan, ba za mu yi imani li basharai ne, ga mutane irin mu ba guda biyu, misali na irin mu ko, wa qawmuhum lana abidu, kuma mutanen su bayi mu ne, ba Isra'ila ba, Bani Isra'ila ba ne Musa ɗin nan da Haruna, to ba bayi ba ne, yaushe bawa zai zo ya ce zai kirawo abu wani daga ciki. Shehu Abdullahi ke cewa kowane nau'i ya kira nau'in kansa, masu kuɗi su kirawo ƴan uwansu masu kuɗi cikin Allah, sai su fi karɓa. Amma kai yanzu da kayi kace za ka yi musu wa'azi, sai su dinga ganin kamar ku kana son zakka ne ko sadaka. Ya ce to a ɗan kai wani abu a bashi. Sarakuna su zama na Allah, a samu wanda suka zama malamai na Allah su kira ƴan uwansu sarakuna, su kira ƴan uwan sarakuna, to sai sarakuna su karɓa. Kai yanzu da kayi kace za a ce ɗan talakawa wa kai ka isa ɗan talakawa ne wannan duk gaba. Mata ma a samu in sun malamai bayan Allah su kira ƴan uwansu mata. Yanzu kai wani namijin ka dage kana ta mata wa'azi, sai za su dan baya ciki ne, dan baya yin haila ne, dan baya tuwo da kaza kaza ne. Don suka ga wata mace ƴan uwarsu mai ciki, mai yin haila, mai yin abinci tana yi musu wa'azi, to sai su karɓa.
Manoma ɗan uwansu manomi a samu wani bawan Allah ya je ya musu wa'azi, to sai su karɓa. A yanzu da ɗan binni ya je zai musu wa'azi, ɗan binni wa shi zai ce yana da gona ne, ya san wani aiki ne kaza kaza wannan. Allah ya saka shi malam da alheri, ya je ya gina wa wasu mutanen ƙauye makaranta, ya kai malami da kaza kaza da gemu, shi kenan ruwa yana sauka duk makaranta ta watse. Ya zo ya musu wa'azi, ku kuwa ba kwa so ƴaƴan ku su yi karatu ka suka ce kai malam, kai za ka kawo mana abin da za mu ci? Ya ce a'a. Sai ka ƙyale ya musu je su yi noma, ita na ƙyale a rufe makaranta sai an gama noma a zo a buɗe. To kowanne nau'i ɗaya aka, to in aka samu kowanne nau'i haka, in aka samu sojoji a samu malamai a cikin sojoji, kuma ikon Allah kaga a zamanin duk kuma haka ta faru, yadda shehun nan ya tsara duk haka ake kai, ba da an yi wannan tsari juyin mulki ba kuma ga inda aka yi ɗin nan. Sojoji za ga akwai malamin su, akwai limamin su, akwai mai yi musu wa'azi, akwai kaza kaza. Shi ma dai sojan ne dan uwansu, akwai allura shi ma tana nan a jikinsa, in haukan ne shi ma ne ya birkice musu. To ka gani da kowanne jama'a, kowanne jama'a haka, to sai ka ga nan da nan an karɓa. Amma kana wa'azin kana kaza suna cewa ya dan dai ba kaza ba ne, da bai iya faɗan wannan ba. To haka ka ji su Fir'auna yanzu Musa da Haruna ne za su zo su mana wa'azi, wa qaumuhuma lana abid, ba bayin mu ba ne, duk mutanen su a ce dan talakawa ka gani ko mutanen su bayin mu ne. Nahnu nakunu atba'a Musa, mu manyan gari ɗin nan shugabanni kibdawa kuma mu zama mabiyan Annabi Musa min bani Isra'ila, Musa da ya zo daga bani Isra'ila, wa banu Isra'ila abiduna faqat, bani Isra'ila kuma bayin mu ne, wahidun min abidina, ɗaya daga cikin bayin mu ya kunu rasula ya zama aiki, la yumkinu haza, wannan ba zai yiwu ba.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, sai Fir'auna da jama'a suka karyata Annabi Musa da Haruna, fakanu minal muhlakina, sai Fir'auna da jama'a suka zamanto ababan halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Walaqad haqiqa wallahi atayna Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa at-taurata at-taura, la'allahum ko mutukan mutanen Annabi Musa bani Isra'ila ya hata nuna sa shi bihi da shi min ad-dalalati na daga bata. Wa utiha, an ba Annabi Musa at-taura ɗin nan ba da halaki Fir'auna, bayan Allah ya halakar da Fir'auna wa qaumi da mutanansa jumlatan wahidatan, a lokaci guda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su a Red Sea ɗin nan, wannan Baharul Kulzum ɗin nan. Daga Sina Annabi Musa ya tsallaka da su ya dan shiga gefen Saudiya ɗin nan, wajen yana nan. To kuma iko Allah tura sun yi ta bincike, yanzu duk sun samo wayannan keken doki din nasu, keken dokin da suka aure suka galibi an samo su a ƙasa nan, an samo wa'yansu daga cikin ƙasusuwan ma gawawwakin diga shi ba manyan arnan gashi nan Allah ya bashi al-yawma najika bi badanika litakuna liman kalfaka aya wa inna kaseera minan nasi an ayatina lagafilun. Shi ko Allah ya ce yau za mu tsayar da kai da jikinka. Shi ko Fir'auna ba abin da zai same shi. Abin mamaki, duk malaman tarihi na duniya suna mamaki a ce duk waɗansu gawawakin Misran da dai ga suna ajiye amma duk sun lalace a nare suke, amma shi kuma nan ba abin da ya same shi, sai dai a ce kawai zamani ya bushe a cikin kashi yayi kaza duk gaba gida. Allah ne ya ce zai bashi har tashin duniya dan ya zama aya. Sai dai tilin mutane, in ji Ubangiji, ba sa imani ga ayoyinmu, ba sa imani kasaita. Kuma wani karatu kuma ka ji Fir'auna aya ne daga shi, wa inna kaseeran minan nasi an ayatina, sai dai tili da mutane daga ayoyinmu ba sa imani da shi. Allah ka sa mu imani da ayoyinka, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai suka karyata. To Annabi Musa bawan Allah, annabi ne kasaitacce bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Ibrahim ba mai girma irin na Annabi Musa. Ya sha wuya daga wannan a shiga wannan, bayan Allah ya halakar da Fir'auna kuma bata kare ba. To yanzu kuma aka ba shi shari'a da komai, kuma ya zo wajen bani Isra'ila, su kansu taurin kansu kila ya fi na Fir'auna ma, dan shi Fir'aunan kafiri ne da ya ga azaba ma so iya imani. Amma su kuwa duk sun ga wannan, amma kuma ba abin da ba su yi wa Annabi Isa ba alaihi salatu wassalam. To
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Waja'alna ibna Maryama, mun sanya Isa dan Maryama alaihi salatu wassalam wa ummuhu da mahaifiyarsa ayatan, su kansu mu'jiza ce, aya ce su kansu. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma ɗaukaka, ba asa Isa, Allah ya aiko Annabi Isa ba'da Musa, bayan Musa, waje alahu huwa ummuhu, Allah ya sanya Annabi Isa da mahaifiyarsa ayatan, ayoyi ne. Lam yaqul ayatayn, Allah bai ce na sanya su ayatayn ayoyi guda biyu ba, a'a su ga biyun duk gaba ɗaya aya ɗaya ce. Li'anna al-ayata, domin aya fihi ma a cikin su wahidatun guda ɗaya ce, hiya wiladatuhu min ghairi fahal, Cewa a haife shi ba tare da uba ba, shine ma'ana ayar duk gaba gida. Ita Maryam din wannan din kuma shine mu'jiza, a ce ga ta haihu ba tare da miji ba. Shi kuma ita ce dai mu'jizar Isa din, a ce an haife shi ba tare da uba ba, alayhi salatu wassalam, da kalma ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Da Annabi Isa alayhi salatu wassalam da mahaifiyarsa, awainahuma, sai muka taro su, ila rubuwatin, zuwa Jigawa, makanin wuri ne murtafi'in maɗaukaki, huwa Baitul Maqdis, muka kasu Baitul Maqdis, au Dimishqa, ko Dimishqa, au Falastina, ko Falastin. Shi dama a Falastin din aka haife shi, na Nasiriya ta nan, Isan Nasiri. To kuma shi sarkin da yake zamanin sa na daga Ruma, gwamnan Ruma din da yake zamanin sa, masu taurari suka gaya masa cewa za a haifi sarkin Bani Isra'ila. Wannan sarkin Bani Isra'ila idan an haife shi, Allah zai tafiyar da daular ku ta hannunsa duk gaba gida. To sarki ya ce a duba a gani, duk wanda aka haife shi ma a kashe shi. To gashi kuma an haifi Annabi Isa. To wannan yasa sai da Maryam din gaba ɗaya da shi Yusuf da yake tare da ita da kadiminta gaba ɗaya suka yi wannan tafiya da Kiristoci suke cewa tafiya mai tsarki. Suka je su Misira, su ina ne, duk don gudun wannan. To tafiyar nan mai tsarki ba da suka yi, abubuwa na mu'ujiza da yawa na Annabi Isa din da karamar mahaifiyarsa Siddiqa, ummuhu Siddiqatu, ita kansa mahaifiyarsa ƙarshe ce cikin walittaka, sai da Maryam, aminci Allah ya tabbata a gare su. Tafiya mai nisa, wato mu'ujiza duk ta faru. To wannan tafiya Allah Tabaraka wa ta'ala yake mun kai su Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis ma abun ya faru duka baki ɗaya. Suka yi Sham, abun ya ke zama, sai da suka zo har Misra gudun hijira, sai da Allah ya halakar da wancan shugaban, sannan suka koma gida. Haka na Allah ya ga dai gashi to.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا.
To shine waje maɗaukaki ko huwa Baitul Maqdis, shine Baitul Maqdis, au Dimishqa, ko Dimishqa, au Falastin, ko Falastin, za ta qarari, na tura su, na kawo su wuri matabbaci, wa ma'inin, waje mai ruwa, jarin mai gudana, ɗahirin mai tsarki, tarahul uyunu, da idan duna suke ganin sa. Abin mamaki, a hanyar ta ma akwai wuri a Misra, a hanyar ta ma akwai wuri a Misra, ruwan gishiri ne, ba wannan ne din ba, inda suke can sun kusa da teku, wannan ruwan gishiri ne. Ga sai da Maryam tana jin kishirwa, ga Annabi Isa shi ma yana jin kishirwa, ta rasa yadda za a yi. To saboda kar ta mutu ko abu haka dai ta zo, ya ta san Allah dai ba zai ƙyale su ba, haka zo za ta kamfaci ruwan gishirin ta sha, sai Allah ya kullo da ruwan daɗi a tsakiyar ruwan gishiri. Allah ya kullo da suka iba suka har gobe rijiyar tana nan a Misra, kuma a tsakiyar kogi, a tsakiyar kogi. Misra ta yi ta mai da ita rijiya duk gaba ɗaya. Tsakiyar kogi sai ka yi ɗan tafiya kamar daga nan ya fi baki titi nan, duk a cikin ruwan gishiri. A kuma ga abu rijiya an yi ita kuma ruwan daɗi, kuma har yau ruwan yana nan. Duk wa'annan ruwa na annaba ɗin nan ba inda zai je, dama ruwa ne na mu'jiza. Ga ruwan Annabi Isma'ila na har yau muna sha Zamzam duk gaba ki, amma duk an cike rijiyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce za mu shirka. Mu dai dabbobi ne, mu rasa abin da za mu shirka da rijiya duk gaba ki da kuma shanta ne. In dai duk wannan ka'ida ce, Zamzam ma da muke sha ai shirka ne, ai ba Allah ba ne ba ko, duk gaba ki da. To ma ai ta faɗa dai duk gashi nan, duk rijiyoyin manzo Allah wa'ansu a ciccike su kaza kaza, duk rijiyoyin annaba, rijiyar Annabi Yaqubu, urkun bi rijlika haza muktasalun, Annabi Ayyuba ko, wannan rijiya tana nan. Duk rijiyoyi suna nan, duk ga Iraki na rijiyar da Sayyidina Ali ya dinga shan ruwa da ita duk suna nan. Duk dai sai mu namu na annabi ne duk Allah ya kawo ya jujo ma jujo malam duk sun cike, wai za a yi shirka, za a yi shirka. Allah ya mana maganin abu ka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gudanar musu da ruwa na marmaro, ruwa mai daɗi, gashi nan ido tana gani. In wannan rijiyar Allah yake magana har yau tana nan, gashi nan a YouTube ina za ka ga suna nuna ta mu'jiza daga Isa. Annabi Isa wulida fi biladi Sham, an haife shi a ƙasar Sham, fi biladi Falastin, a ƙasar Falastin, min qaryatin yuqalu laha Nasiratu, Nasira, a nan aka haife shi, da haka ake cewa Isa Nasiri, Isa dan garin Nasiri. Wa tahamu Maryama, su Yahuda sun zargi sai da Maryamu bil fahsha, cewa zina ta yi gaba ɗaya. Annabi Isa ɗin nan wani irin aya Allah ne. Yahudawa sun wulaƙanta, sun wulaƙanta su har sun ce ɗan zina ne.
Nasara sun ɗaukaka shi, sun ɗauka shi har sun ce Allah ne. Wane mutum? Wa'yansu su wulaƙanta, su wulaƙanta har su kai shi ƙarshen wulaƙanci. Wa'yansu su ɗaukaka, su ɗaukaka har su kai shi ƙarshen ɗaukakawa duk gaba ki ɗaya. To sai Allah tabaraka wa sai suka zargi Sayyida Maryam ko bil fahisha, cewa zina ta yi ta haife shi, haisu anna hala zawjal ha, cewa ba ta da miji amma kuma ta haife shi. Wa atar bi waladin, ta zo da yaro. Wa kana fi Baitul Maqdis, yana baitul, wa kana fi Baitul Maqdis ainu, akwai wani idan ruwa a nan Baitul Maqdis. Yaquluna, su mutanen Baitul Maqdis suna cewa laha ainun Salwana, ana ce mata ainu Salwana, sunan idan ruwan kenan. Kamisili Zamzama, kai ka ce Zamzam ne a wajensu, inda musulmi na yanda su yake a wajensu haka kamar Zamzam a wajenmu. To ko inda masu addini za ka suna da wani ruwa da suke tsarkakewa sai mai tsarki ne. Har yau Nasara suna da shi, Indiyawa ɗin nan suna da shi, gashi nan kogi ne, gashi nan sun je sun auka cikin sa, bala'i ya same su duk gaba ki ɗaya. Mu ma gashi nan muna da shi na Zamzam. Ikon Allah dai za ga duk ruwan da aka yi karatun Qur'ani ko ruwan da aka yi sa wajen zikiri ko sai ga shi ma din me ya jawo, wani bawan Allah ne ya zo ya zauna kusa da shi, ko wani bawan Allah ne ya zan kaje Sakwata gari da Shehu Dan Fodiyo na, ita ma daraja ce da ita da komai ana kula da ita duk gaba ki da kowa ya sai ya je ya sha da duk gaba ki. To in bawan Allah ya zo ya sha, sai rijiyar ta samu darajar bawan Allah, ko kogin ya samu darajar bawan Allah nan, ko kaza ya samu darajar bawan Allah nan. To haka wannan ruwa yake a Baitul Maqdis ko. To kamar Zamzam a wajenmu, kana izattu hima shaksun, yana daga karamar wannan ruwa na Baitul Maqdis, idan aka zargi mutum da zina, wasiƙa ilal aini, in aka kora shi a ci to ya ce ƙarya ne, sai a ci to je ka sha ruwan ka isa. In gaskiya in ya zo ya sha wannan ruwan, wato tuhumatu sabitatin, zargin da aka yi masa gaskiya ce, ya mutu bilhina, a take a nan zai mutu, sai ruwan ya zama man guba. Wa iza kana bariya, in kuma kubutacce ne, idza shariba min alma, in ya sha ruwan nan kare da salima, sai ya fito lafiya kalau. Shi ma wannan ruwan har yau yana nan, amma kuma yanzu wannan abu ya ɓaci. Kila kuma ba wannan ba ne, wancan ɗin sai da Maryam ta yi ma addu'a ya kafe. Amma har yau dai akwai wani kogi kuma da suna nan, wani ruwa kuma suna nan suna girmama shi duk gaba ki ɗaya. To shikenan, in kuma ba zargin sa aka ba sai ya fito lafiya. Fasaku Maryama, sai suka ce to in tana so a gwada ta tafi aje a suka zo da ita, suka koro Sayyida Maryam ala atanin akan jaka, suka ɗoro ta akan jaka ila hazihi al-aini, zuwa wannan ruwa. Fa sharibat, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ta sauka ta sha. Wa zaharat bara'atuha, kuɓuta ta bayyana, ta fito lafiya kalau. Fa talaba min Allah, sai ta addu'a daga Allah Tabaraka wa ta'ala an yugayyira, tace Allah ka kafar da ruwan kan ma irin haka ta ƙara faruwa. Allah a kafar da ruwan ma haka ma kan ta fara. Jibi imani na bayan Allah duk gaba kan ma kuma a kuma tuhumar wani ko Allah ya tona bayansa asiri, sai ta yi addu'a Allah ya kafar da ruwa. An yugayyira hazihi al, Allah ya kafar da wannan idan ruwa ko allati tahdahu nisaa, wanda take kunyata mata tun daga nan ruwa ta ɗaliban min Allah Allah taftadiha imra'atan, kan wata mace ta ƙara kunyanta a jiki ba'ada a bayanta bi sababi hazil ayn, saboda wannan ruwa. Sai Allah fagarar, sai wannan ruwa ta kafe min zalika lokaci, daga wannan lokaci ila al'ana, har yanzu. Kaga wannan da suke kuma abu da shi ba wannan ba ne. Wa kana maskanu Maryama, wajen zaman Sayyida Maryam wa Isa da Isa fawqal jabal, saman dutse ne, inda Baitul Maqdis, nan wajen Baitul Maqdis, Jabalin Zaitun da ake cewa. Wa mahalluhuma ma'rufun fil masjid, inda suka zauna yana nan sananne ƙarƙashin Baitul Maqdis din, kogon nasu yana nan, ana ce masa masallacin Marwan. To nan suka zauna ila al'ana. Wa mahalluha ma'rufun fil masjid, sananne ne wajen da suka zauna a masallaci ila al'ana, zuwa yanzu. In ka je za su nuna ma wajen tarihi. Al'ana ana ce masa mihrabu Zakariya, wajen ibadar Zakariya. Wa hadha haqiqata ma'ana, to wannan shine haƙiƙan ma'anar wattini wazaituni wa turi sinin wa hadha albalad lamin. Zaitunu wajen Annabi Isa, inda Allah ya aiko Annabi Isa tabaraka wa ta'ala. Wa Turi Sinina, Turi Sinai kuma mahallin Musa, wajen Annabi Musa alaihi salatu. Wal baladul amin, gari amintacce kuma mahallu Muhammadin sallallahu alaihi, shine Maka, wajen Annabi Muhammadu. Fi Taurata ayatun, akwai aya a cikin Attaura: ja Allahu min Turi Sina, Allah ya zo daga Turi Sina, wasa kana zaituna, ya zauna a Zaitunu, Wata wajaha ila Farana, ya tafi kuma wajen zuwa wasu Maka. Maka ita ce Farana a cikin abubuwansu. Ya zo daga Sina, ya zo na a Zaitunu, ya tafi Farana. Hazil ayatu, wannan aya fi Taura, tana nan a cikin Attaura, au fil Injili, ko Injila. Ja Allahu min turi Sina ila jabal Zaitun wa tawajjaha ila Farana. Wa hadha mimma adalla, yana daga cikin abin da ya halakar da su. Wannan ana cewa magana ce mutashabiha, muna da irin su ga suna a cikin Qur'ani, sai dai a ce mutashabihi ne, yadda ya dace da Allah, ba yadda zahirin nan nasa yake faɗa ba. Wa ma'anahu wadih, amma ma'anarsa a sarari yake. Salasatu, mutum uku ne kalifofin Allah. Shikenan, abin da kalifa ya mai shine yayi duka. Idan ka ji an ce ga kalifan malam wane, to malam wane nan ya rasu. Ko ga kalifan sarki wane, to wancan sarkin ya rasu ko an tube shi. Ko ga kalifan kaza. Amma Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala shi hayyul la yamut, raye ne ba zai mutu ba, amma yana sanar da wannan tabaraka wa ta'ala, kuma a kudurarsa ne ya kafa dan adam ya ce kalifansa ne. Yanzu duk abin da za ka karɓa wajen su, tafi wajen ɗan adam ɗin ka karɓa, shikenan, ba za ka iya ba. Wancan Annabi Musa da likita ɗin nan duk yana. Annabi Musa ya ji ciwon ciki, ya je ya ga shi Annabi Isa Musa, buƙata karama da babba wajen Allah yake kaiwa. Zai ce Ubangiji ciki na na ciwo. Allah tabaraka wa ta'ala ce je ka samu bishiya kaza ka mutsuka ta a ruwa ka sha, za ka warke insha Allah. Annabi Musa ya zo ya ɗau bishiya ya mutsuka ta a ruwa, ciki bai daina ciwo. Annabi Musa ya koma, Ubangiji ciki na bai daina ciwo ba. Shi to ka wajen likitan Bani Isra'ila wani, ka je ka ce na aiko ka, ya baka magani. Annabi Musa ya zo wajen likita, Allah ya aiko ni, ka ya faɗi suna na. Likita ya kama ya ce kai ba kuka za ka yi ba, magani za ka bani da aka aiko. Ya ce to ka je ka samu bishiya kaza, ya faɗi irin bishiyar nan da Allah ya faɗa, ba zai saba ba. Ya ce ka je ka mutsuka ta a ruwa ka sha, zai warke insha Allah. Annabi Musa ya zo ɗau bishiya ya mutsuka a ruwa, yana sha ya warke. Sai ya koma wajen gana, Ubangiji me wannan? Ka gaya mun bishiyar, na sha ban warke ba. Likitan Bani Isra'ila ya gaya mun bishiyar. Allah ya ce dan ka san iko na ne a cikin likita, shi yasa ne ma haka. Kan duk abin da ya faru ka ce za ka bar likita ka taho waje na. In rashin lafiya ta faru, mutum ya tafi wajen likita. Wajen waye je? Wajen Allah. Kudura Allah ce ana. Idan tsaro ne, tafi wajen masu tsaro. Wajen waye je? Wajen Allah. Kudura Allah ce ana. Idan arziki yake so, ya tafi kasuwa, ya tafi wajen waye je? Wajen Allah ya je. Kudura Allah ce ana. Duk dai kowanne sunaye na Allah. Wannan kenan. To har mu wai wannan irin wannan karatu, innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suna baya da kai da Allah suke, hannun Allah ne kan hannunsu, hannun kalifan Allah Muhammadu Rasulullahi, amma ba wai shine Allah ba tabaraka wa ta'ala, hannun kalifan Allah ne. To da kake ganin duk wanda aka hadisi ya zo, idan mutum ya dinga ya za a gane wane ne mai kowa ma kalifan Allah ne, wanda ala kun kula fa alara dukkanmu, inni ja'ilu fil ardi khalifa Adam, ya Dawudu inna ja'alna khalifatan wa ja'alakum khulafa ala, dukkan mu kalifofin Allah ne. Amma kuma akwai gangariya na dadde na daga annabawa da waliyai. Annabawa ga mu'jizarsa a zahiri, an san kalifofin Allah ne, amma waliyai fa abu ne a ɓoye. Amma hadisi ya faɗa, yanzu ka san walin nan, man adali waliyan faqad azantu bil harb. To ya za ka san walin nan? Shine wanda bayan farilla kuma ya jajjaji nafiloli iya ƙarfinsa kuma yana yi. Farilla ta tsaya, to kuma duk da haka kuma ya ɗebo yansu nafiloli iya ƙarfinsa yana yi, kowa irin nasa. Wani nafilar ciyarwa, wani nafilar ibada a wajen waf'alul khaira, duk an yi bayanin wannan, kowa iya ƙarfinsa. To Allah ya ce duk wanda ya kama nafiloli yana yi iya ƙarfinsa ɗin nan da shari'a da manzo Allah ya ba da shawara, sai in zama ina son sa, in ji Allah. Idan na so shi sai in zama hannunsa da yake kama abu da shi, sai in zama ƙafarsa da yake tafiya, in zama jinsa, in zama ganinsa, in zama kaza kaza. Wannan girmamawa ne Allah ya yi masa. TV, akwai TV mai ariyar iya gari kawai, sai ta kama AIT ko ta kama ina kaza kaza. Akwai mai kebul kuma, wata kebul din iya Afirka iya kaza. Akwai mai kebul duniya duk gaba ɗaya, wanda za ta kama duk duniya duk gaba gida. To ina kuma wanda area hadaran Allah ne. Allah ce ni zan zama hannunsa. Don haka wannan hannu ya fi ƙarfin hankali. Da ake ganin bayan Allah da aka ga suna nafiloli na alheri, aka yi musu kyakkyawan zato sun zama waliyai ɗin nan ne, sai ya ga mutum da kansa ya san dai wannan hannun kila ma ya fi nasa tsafta, na ya fi nasa tsafta, amma sai ya shafa maka kai, saboda hadaran Allah shi ta shafa masa.
Sai ya nemi albarkansa. Haka kafafuwansa ya ce ya je ya taka min gidana dan ya albarka, ko ya je ya kaza dan ya albarka, haka kaza kaza kaza. Dan adam din ne ba kuwa ba, amma kuma yanzu hadaran Allah ce. Ya yi wa'yansu nafilolin, Allah ya ƙwace shi. Akwai ruwaya kuntu huma, sai in ƙwace shi ma duk gaba ki da. Wannan girmamawa ne duk gaba ki da. Yanzu wani shugaba ya yarda da wani, in ya aiko shi ya zo sai ai na zo, ba na aiko wani ba, ai ni ne, ba komai ai ni ne na aiko wani. To wannan duk girmamawa ne ƙwarai da gaske. Wannan yana da to abin da Allah ya faɗa kenan, ma'anarsa kenan, ma'ana huwa ma'anarsa a sarai take. Salasatun min khulafa'illahi, guda mutum uku ne daga kalifofin Allah za su zauna a wannan waje. Wahidin nazala bi Duri Sina, ɗaya ya sauka Duri Sina shine Annabi Musa. Wa wahidin bi Jabal Zaitun, ɗaya kuma Annabi Isa. Wal akharu bi Farana, ɗaya kuma na ƙarshe a Farana, duwar watsin Maka. Farana ismu Makkata, Farana ɗin sunan Maka ne, shine Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وأعملوا صالحا.
Ya ayyuhar rusulu, ya kuma aikana, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, alhalalati halal halal ko almustalazati, ku ci abu mai daɗi kuma aikana. Ba na ce idan na aiko kuma aika shi kenan dai a je a ta kora gari ana watsawa a baki ba. A'a, ku ci daga daɗaɗa, wa amalu saliha, kuma ku yi aiki mai kyau, min fardin na daga farilla, wa nafalin da nafiloli.
إني بما تعملون عليم.
Ni alimu masani ne bima ta'maluna da abin da kuke aikatawa. In dai ka san abu, ƙarfin halal ɗinka ne ya baka, kasuwancinka ne ko nemanka ne, ka san dai hanya ce mai kyau, iya ƙarfinka, iya ta zamanin da ka zo ka tarar, hanya ce mai kyau ka bi, shi kenan, ci abinka ka yi daɗi. Lokacin da Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya hau mulki, ka san duk shugaba dole ya sami yan adawa, dole kuma ya ɗan taɓa musu wani abu. Wannan za a ba mulki, an zaci mulkin tuwo ne, bare mutumin da bai san kowa ba daga kicin sai ban ɗaki, ba shi da wani aiki daga kicin sai ban ɗaki, shi za a zo a bawa abu. Kowa ya faɗa abin da sai na Usman ya rahoton khalifa sun kai wa kowa. Sai ya kira Abdullahi bin Abbas, ya ce kai yaro, kai ne ban ji an ce har yau ka ce min wani abu ba, to faɗa a gabana in ji. Kai ne ban ji ka ce an ce ka ce min wani, to faɗa a gabana in ji. Sai ce a'a, a matsayin shekaru irin naka bai dace in gaya ma magana da ba daɗi ba, a matsayina kuma bai dace in faɗa abin da ba haka yake ba kuma. To don haka ai shiru, don haka ai shiru. To shi kenan sai na zo ce to ana cewa wai ni na ci cin abinci, wallahi tallahi halal ɗina ne, sana'a ta nake yi nake samu, to kuma me laifi a ciki? Sana'a ta nake yi duk gaba ka, saboda sai na Usman shi ya fara irin kaga mutum ya zauna an jera wajen kwanuka 10 a gaba na kilishi, na cikui, na tozo, na waye, na nama, na kaza kaza, ya ce ku ci. Haka yake tara sahabbai, sahabbai to shi muka ga wannan zamanin annabi ce to kuma yanzu ku ci, ai ba zamanin annabi ba ne yanzu, ku ci. Eh, ce to wallahi na gaya muku halal ce, kasuwanci ne ya bani, to ku ci, radiyallahu ta'ala. To wai wannan sai ya zama ma kuma suka, duk abin da kake kai to wani kuma ya ga da shi zai soke ka, sai ya bar wajen alherin ya taba wajen sharri. To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga ma'aika ku ci daga daɗaɗa, in dai halal ne, in dai halal ɗinka ne, iya na zamaninka da ka zo ka tarar, da iya ƙoƙarinka dai, kaka je kuma baka san, yana daga karatu ka san zamaninka, ka san a wani zamani kake. Kaka ce yanzu sai ka bi halal ɗin zamanin manzon Allah sallallahu a wannan zamani, to sai dai ka mutu da yunwa. Wai wani shehi ba shi da komai, sai muridin sai ya je ya dan samo dan wani abu da za a zo a yi abinci da shi. Shikenan sai ranan dai muridi ya gaje ce shehi, wallahi ni na san abin da ya hana ka komai ɗin nan. Ce yaro me? Ita wannan addu'a da kake faɗa kake Allah ka azurta na halal mai daɗi. Shehi ina za ka samu? Ce ne Allah ka bani arzikinka kawai. Ya shiru, amma Allah ma arzuquni halalan ɗayyiban ma to ina za ka same shi shehi? Daga ga nan kullum abin da za a ci an rasa sai an je an Allah mai iko ne. Bayan da mutum ya bi malamai dai yadda malamai suka faɗa suka yi bayan da ƙwaƙwalwarsa ta shato ma shine haram ba, ko duk sai ya tattauye kansa a cikin abu, ko ya dinga yi wa mutane mummunan zato, kuma lafiya kalau shari'a ta ba su hanya, shari'a ta ba su kaza kaza.
Ko kuma duk abawa kafirai arziki, kullum ya zamanto su suke arziki, kullum ya zamanto su suke kanmu duk gabaki ɗaya. Akwai dai malamai sun fitar da komai da kyakkyawar, ba malamai masu tsanani ba. Wannan ba yassiru, ku sauƙaƙa, wa saddidu, ku katartar, wa ƙaribu, ku kusanta, in ji annabi. Yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa ko ku tsananta. Wa saddidu, ku katartar, ku ce to da an yi kaza dai ya zama daidai, ya yi kyau. Wala tu'assiru, wala tunafiru, kar ku kore mun mutane daga addinin nan nawa. Ko saddidu, ku katartar, wa qaribu, ku kusanta. To haka mutum zai fito. Kaga Allah ne ya yi wa annabawansa. Lalle halal ce Allah ya halal, in ka san dai Allah ya halalta ma, to kuma a cikin halal din ma yanzu kuma in za a bi likitanci to ka ci a hankula. Sukari halal ne, in ka yawaita cinsa kuma ya zama cutar suga. Roman ma halak ne, in ka yawaita kuma yanzu kuma jiki sai ya wani iri daban ko amma kuma wai kuma kanka gashi nan dai ka dan tsara kaɗan, abinci ma sai ka dan tsara yanda kuma jikinka zai yi kyau, kuma jikinka ya abubuwa, in ka ji jikinka ya soma nauyi ga yanda za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna rawar gani cikin haka, kullum a cikin tsarawa kansa abinci yake sallallahu alaihi, har in ya gama jikinsa ya ɗan yi nauyi sai ya sha abun gudawa, sai ya sha fulasko ya yi gudawa sallallahu alaihi wasallama ya yi abu. Har in ya gama abun ya sai ya ma wajen kwana nawa yana azumi, har jikinsa ibada ne. Kuma mun dawo wani ɓangaren na likitanci kuma gyarawa kai abinci, gyarawa kai yanda za ka tafi ɗin nan. To wai dai mutane a yi koda shi mai faɗa bai yi ba. To haka da ake gyarawa ne da za a gyara. To shikenan sai jikinka ya zama mai kyau, rayuwarka ta zama mai kyau. Rashin lafiya a hannun Allah yake, ko ka yi wannan ɗin ma Allah mai iko ne rashin lafiya ta, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tashin taimake ka, kayyid wa tawakkal, ka kokarta kai abu. Amma kuma halal diga sunan Allah ya yi mana izini. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya ga mutum yana kin taba halal, Allah ne ya bashi. Manzo Allah yana amfani da duk abin da ya samu, in daɗi ya samu a ci, in bai samu ba a bari. Ka ce dai ka saba da wani abu, dole kai dan hutu ne sai ka saba, kai sai nama da milik ka sa da, to kuma ka ɗauko kanka za ka je kuma ran da babu kuma za ka je ka bi wata hanya da babu kenan. A'a, duk abin da ka samu kai yayi ma, to wannan kenan. To kuma a cikin daɗin ma ka tsara, in ba haka ba daɗin ma halaka ne wani lokaci. To ya yi wa rusul, ya kuma aika ku lukuci mina ɗayi ba shi daga daɗaɗa, wa amalu saliha, ku yi aiki mai kyau. To wannan kenan. Sannan kuma duk abin da zai taimaka ma ka yi ibada, shi ma ya zama ibada. Ci abu mai daɗi don ka iya kuzari, ka iya nau'in ibadodi duk kaza kaza. Ka duba ka gani, in ka ci daɗin nan kana nishaɗi wajen ibada, to wallahi je kai ta ci. Amma kuma in ka ci daɗin nan ka duba gani kuma sai bacci sai kaza kaza, to kuma kaga ya hana ka ibada kenan. Kaga yanzu ku annaba ku ci daga daɗa amma kuma ku yi aiki mai kyau. Wa amalu saliha. Wa kazalika Allah, haka Allah ya gaya al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa ummati Muhammadin, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ya ku wanda kuka imani, ku ci daga dada dan abin da muka azurta muku, azurta ku da shi. Washkuru lillahi, ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in ku Allah kuke bautawa tabaraka wa ta'ala.
Wa anna hazihi
Lokaci. Allah salatu